Amadu, littafi na biyar, littafin Rufaidat Umar Ibrahim Umar. Har kofin gidan antinta aka sauke ni, ina shirin kiranta kenan na hango ta tana tahowa daga gidan, sai na ji mugun firgici a yadda na ga Hafsat ta koma. Ta koma wata 'yar siririya, babu wannan ɗan kumatun nan gaba ɗaya, kana ganin ta kasan akwai matsananciyar damuwa a tare da ita. Na zuba mata ido ta ƙariso, idanunta farare ta sun koma jajawur, ta dukar da kanta ƙasa hankali, muryar ta ciki ciki da ƙyar take fita sosai, ta ce, "Ya Ahmad, ina ne?" Na dube ta sosai, "Au Beauty, har kin canza min sunan nawa? Na tashi daga haɗinki na dawo ɗan uwa." Ta ɗago kanta tana duba na, hawaye na zubowa, ta girgiza kanta, "Ba haka nake nufi ba Ahmed, na faɗa hakan ne kawai ba don wani abu ba." Na yi murmushi ne ma ƙwalla ta cika min idona. A sanye na ce, "Beauty, baba ba shi da wani wadda zai faɗa masa ya yarda da aurenmu." Hafsat ta yi murmushin takaici mai haɗe da ƙunar zuciya da ƙara min da wani ɗan ƙaramin nishi da ta ce, "My heart kenan, kai haƙuri, yayansa fa wadda suke uwa ɗaya uba ɗaya bai ba da goyon baya ba saboda son zuciya." Ƙwarai kuwa son zuciya, tunda ɗansa ya gani yana so, har iyaye kuma sun yi fushi, kowa ya fushi da baba ya Suleiman akan ya hana ya Suleiman aure na. To ba ma wannan ba, kakar mu har gida ta zo ta zane ni, ta ci min mutunci, ta ci mutuncin umma na. Wai a cewar ta ita take ziga ni na ƙiya Suleiman, bata san cewa ita ɗin ma ta fi son ya Suleiman ba. Ni ma na ci duka a wurin su ba kaɗan ba. Baba kuwa tsine masa ta ce za ta yi muddin bai yadda da auren nan ba. Haka ba ƙaramin tashin hankali muka shiga ba ni da baba. Ya ce shikenan, ya ji zai yi tunani. Hakan ce ta fice ta bar mu. Sai yau baba ya zo mini da wani batu wai na yi haƙuri. Muka dubi juna gaba ɗayan mu, hawaye muke malalarwa. Na ce, "Don Allah mai heart, kada ka ga laifin babana, wallahi ba shi da laifi ko kaɗan." Na dakatar da ita ina murmushin takaici, "Haba Beauty, me zai sa na riƙe shi? Ban ga laifin baba ba. Mahaifiya fa aka ce, ko da ni ne a matsayinsa zan yi abin nan da ya kamata, saboda mahaifiya daban ce a bisa wani umarninta a gare ni. Ban san daɗin uwa ba ne kam, tunda a lokacin haihuwata Allah ya karɓe ta. Na tashi cikin wahala, ban san ya ake ji ba idan ana faɗa uwa uwa. Kin gani ban san hakan ba, ban taɓa ɗanɗanar daɗinta ba. Ni maraya ne Hafsat, duk da cewa ban san ya fushin mahaifiya yake ba, amma na san dole hankalin baba zai tashi muddin ran hajjiyansa ya ɓaci. Biyayya a gare ta wajibi ne Hafsat, a bi su a rabu lafiya shine yafi alkhairi. Mu yi haƙuri Hafsat, haka Allah ya tsara mana. Idan ni mijinki ne, ba wanda ya sai hana auren mu. Idan ke matata ce ba zan aure, idan ke matata ce to zan aure ki ko ba yanzu ba. Don haka ki yi haƙuri, ina mai baki shawara ki bi umarnin iyayenki. Zan so ki sanya su farin ciki, zan so ki kuɓuta daga rantsuwar mahaifiyarsa, zan so ki cece shi shi ma. Ki kasance mai yin biyayya Hafsat. Ina son na ga mutum mai ƙaunar iyayensa, mai son farin cikinsu. Ba na son mutum mai wulaƙanta iyayensa, wadda zai tozarta su, musamman ma mahaifiyarsa wacce ta ɗauki cikinsa na tsawon watanni 9 ta haife shi, kana tana mai shan baƙar wuya ta hau renonsa har zuwa lokacin girmansa, ta inganta shi, ta bayar shi ilimin da ya kamata. Ina son ki Hafsat, amma duk son da zan yi miki bai kai na iyayenki ba. Wallahi Hafsat, iyayenki sun fi ni son ki. Ki bi umarninsu, za ki ga abin da suke miki hangensa na jin daɗin aure. Allah ya ba mu in ƙarfin da za mu jure rashin juna. Ina miki fatan alheri a aurenki da Suleiman. Allah ya sa ya zamanto hanyar farin cikin rayuwarki. Allah ya sa mu yi haƙuri da juna. Na gode Hafsat, a rayuwa kin ƙaunace ni. Bayan Zahara bana jin akwai wata ƴa mace da ta nuna min so na haƙiƙa da kuma tausayi irin naki. Allah ya sa damu da alkhairi. Daga haka na juya da sauri na barta a nan a tsaye, ban ƙara waiwaye wajenta ba domin bana son ganin yanayin da take ciki, wanda na san ba mai daɗi ba ne. Da ƙyar na saisaita kaina na daidaita nutsuwata, na tare a daidaita muryata a dashi, na ce masa ya kai ni ya ƙasai. Ban ƙara magana ba ya ja muka bar layin. Tun ina ƙofar gida motar na ji kaina yana sarawa, na dafe da hannu bibbiyu ina mai rintse idanuna. Na san ni kaɗai na san me nake ji, zuciyata kam Allah ne san irin son da nake wa Hafsat, ashe rabuwar mu na kusa. Ina isa gida kuwa ɗakina na shige, gado kawai na faɗa. Har lokacin kaina bai bar sarawa ba. Kafin wani lokaci kaɗan zazzaɓi ya rufe ni, na kasa tashi. A hankali nake jin hawaye yana zuba daga idanuna. Na rintsa idanuna, duk jarumtakar namiji a sanadin soyayya yakan zama rago. Na kasa sarrafa zuciyata. Da zarar na tuno rabuwata da Hafsat sai na ji wani kunci ya mamaye zuciyata da rayuwana. A haka bacci ya kwashe ni, sai na ji ya Usman na tashi na, "Lafiyar ka kuwa? Gashi yanzu har an idar da magariba kana kwance." Na buɗe idanuna da sukari ne, na miƙe zaune da ƙyar. Kaina ya tsananta mini da ciwo, har wani irin ƙara yake mini da wani bugawa gefen kaina dan tsananin ciwo da yake min. Daidai da hannuna kuwa bana iya ɗagawa. Na ɗaga da ƙyar na shafi fuskata, sai da na ji zafin da ya ɗauka. Na lashe busasshen leɓe na da ƙyar, haƙora na ƙoƙarta na miƙe, ina duban ya Usman wadda ke zaune da abokinsa Abdul. Ina mutsutsuka ido na nufi toilet. Ba jima ba na fito na tada kabbara, da ƙyar na idar da sallah, na zauna a nan na kasa miƙewa, ina mai duban ya Usman da Abdul suna hira akan budurwar da ya Usman zai aura. San ban fahimci komai ba. Hankali na yana tunanin abin da ya dame ni. Abdul ya katse ni, "Alhaji Ahmad, kamar baka jin daɗi ko?" Hakan da ya faɗa ne sa ya Usman waigowa yana mai duba na ce, "Baka da lafiya ne? Shine wai kake zaune haka? Ashe fa na ji labarin an hana ka budurwarka ko?" Ya ja tsaki ya kau da kai, "Mata da yawa, to me ne dan ɗaya ta guje ka? Kai ka watsake ka nemi kuɗi kawai. Aure lokaci ne." Ban yi niyyar dariya ba, amma sai da ya sa na yi murmushi cikin zafin ciwo. Ban ce komai ba. Abdul ma ya dariya, ƙara duba na. "Allah da gaske Ahmad ba shi da lafiya." Ya Usman ya ɗan taɓe baki yana mai miƙewa, shine zai zauna kamar wata mace. Ya miƙe ya je nemi magani, ya je nemi magani mana. To me na zuwa ya ƙunshi kanshi a ɗaki? Idan ka ƙare shishigin ka zo mu ware. Ya fice daga ɗakin. Abdul ya miƙe ya dube ni, "Da Allah Ahmad, ka tashi ka je ka nemi magani ka sha, Allah ya baka lafiya. Ya yi maka wani zaɓin." Na limshe idanuna kawai ina murmushi a ciki na amsa. Ya fita, na bi bayansa da kallo. A hankali na miƙe, ba shakka raina na ƙara sosuwa da rashin Hafsat. Na shuri takalma na na fito, na yi hanyar waje, sai ga Salihu. "Ahmad, ka zo," in ji Abba. Na juyo, tuni na koma ciki. Na juya na bi bayan shi, da ƙyar na ƙarasa ɗakin da sallama ya amsa, sannan na shiga. Ido ya zuba mini har na nemi wuri na zauna. Ya ce, "Subhanallahi, Ahmad, baka da lafiya ne? Ka dubi idanunka inda suka kaɗa suka yi ja, me ke damunka haka?" Na sun koyar da kaina, zafin zazzaɓi ne kawai da ciwon kai. A sha haba Ahmadu, me yasa zaka takura wa kanka haka? Me yasa hakan? Menene matsala? Ka tashi ka nemi yayanka ka ce na ce ya kai ka asibiti. Na miƙe, ya dakatar da ni, ya miƙo min kuɗi 2,000. Na amsa na yi godiya, sannan na juya na fita. Har lokacin idon Abba a kaina. Na yi sauri na ɗauki takalmina na bar gidan cike da tunanin yadda ya Usman zai amince da haka. A zaune na gansu tare da Abdul suna hira. Na ƙarisa gare shi, "Ya Usman, Abba ya ce ka raka ni asibiti." Na dubin kafin ya ja dogon tsaki, "Yanzu kai dan Allah baka ji kunya ba? Da girman kan nan wai sai an raka ka asibiti kamar wani ƙaramin yaro?" Abdul ya dube shi, "Haba kai kuwa, kamar baka san rashin lafiya ba, ka dinga masa uzuri mana." Ya ci gaba da danna wayarsa ransa a ɓaci, kuma ya ƙara jan ƙaramin tsaki, ya zura hannu aljihu ciro makullin mota ya miƙo min, "Gashi ka je, ni ba zan iya bin ka ba, dan gaskiya ina da abin yi. Sannan ka kula da kanka, kada ka buga min mota, na lura kana fama da ciwon so ne." Na girgiza kai ina murmushi, ƙarfin hali kawai na cikin ikon Allah ga motar Badamasi ta tsaya, ya faka, ya fito ƙariso suka yi musabaha da ya Usman da Abdul. Ya dube ni, ya dai mutumin? Na juya ga ya Usman na miƙa masa makullin, "Gashi, Badamasi zai raka ni." Ya karɓa yana faɗin, "Ai gwara hakan." Ya karkata kansa yana mai ci gaba da danne danne dannensa a waya. Abdul ya dube ni, "To Ahmad, Allah ya bada lafiya, sai kun dawo." Murya na a dashe na amsa, "Na gode." Muka jera da Badamasi har mota. Mun soma tafiya ya dube ni, "Na je tun shagon ka ban same ka ba, Tasiu yake sanar da ni tun yamma ka bar shagon, gashi kuma na zo na tarar da kai ba lafiya, me ke faruwa ne?" Kaina a kwance a kujera, jikina har rawa yake yi saboda sanyi. Muryata ma da ƙyar take fita, na ce, "Ka taimaka ka kashe AC nan please." Ya dube ni, "Ai ba a kunne take ba." Na rintsa ido na ce, "Okay, to ka ɗan ɗaga min glass ɗin." Ya daɗa rufe glass ɗin ruf, sannan Ya nisa kafin ya ce sannu. Na gyaɗa kai, shiru muka yi muna tafiya. Na soma magana cikin azabar ciwon da ke damuna. Na rasa Hafsat. Cikin rashin fahimta ba da masu ya ce, kamar ya kuma? Na yi murmushin da ya fi wuta raɗaɗi da zafi a zuciya. Kamar yadda na faɗa, a yau baba ya kira ni har gida ya ce na yi haƙuri, Hafsat za ta auri Suleiman. Wani birki da masu ya taka lokacin da danja ta tsayar da mu, ya dubin a razana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To me yasa baba zai yi mana haka? Wato abin nasa san kai ne. Na girgiza kaina yayin da idanuna suka cika da ƙwalla mai ɗumi. Babu laifin baba, shi ma umarnin mahaifiya ya bi. Ni damuwa ta yanzu ɗaya, Badamasi, yadda zan cire Hafsat a raina. Ka taya ni da addu'a don girman Allah. Badamasi ya ja mota ba tare da ya yarda mun haɗa ido ba. Na lura shi ma jikinsa ya mugun sanyi, tausayi ya ƙara kama shi. Duban hanya yake, sannan na dube shi. Wani asibiti ka nufa ne? Muryan sasan ya ce, International za mu je, wajen bata can. Ban ce komai ba, ina mai tunani na. Muryarsa ta ƙara katse ni. Ahmad, duk abin da Allah ya tsara wa bawansa hakika alheri ne. Ubangiji baya ɗora wa bayansa abin da ya san ba za su iya ba. Don haka Ubangiji ya kaddara haka a gare ka, to ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Allah ya baka lafiya, ya zaɓa maka wacce ta fita, ya zaɓa maka wacce za ta nuna maka soyayyar da za ka mance da ita, ka mance da ka taɓa son wata ƴa mace ma a rayuwarka har ma ka rasa ta, wacce za ta so ka fiye da zatonka. Allah ya baka wacce za ta share maka hawayenka, ta mantar da kai dukkanin baƙin cikin zuciyarka, ta yi sanyi. Ƙwarai na ji daɗin addu'arsa. A hankali na ce, na gode Badamasi, amma fa na san da wuya na ƙara kallon wata ƴa mace da zummar soyayya. Na yadda na ayyana hakan a raina. Mun je likita ya rubuta min magunguna. Ko da muka je siya, ina ƙoƙarin miƙa wa da masu kuɗi ya dakatar da ni da kuɗin sa ya siya. Da muka isa gida na yi masa godiya, ya dube ni lokacin da yake shirin tafiya. Da Allah ka kwanta ka huta, ni zan wuce, Daddy yana jira na. Na yi godiya ya tafi. Na haɗa shayi da ruwan wata na sha, haka na kwanta ba tare da na sha ba tare da ko biredi ba. Na haɗiye magunguna nan na kwanta ina mai duban wayata da ke blinking na haske yellow, wanda hakan ya tabbatar min babu caji. Zuciyata har lokacin bata sake ba. Tunani bai wuce yadda zan jure rashin Hafsat ba a raina. Gaba ɗaya ranar da duniyan ta mini tsami ne. Allah sarki, iyaye su kaɗai suka faɗo a raina. Ina son Abba, ina ƙaunarsa saboda yanda ya damu da lamurana, amma hakan ba zai mantar da ni daɗin iyaye ba wadda ban taɓa ɗanɗanonsa ba, wacce nake sa ran samun walwala daga gare ta. Allah bai yi za ta zama rabona ba. Haka na ta tunani tunani har Tasi'u ya yi sallama. Na ba shi gurin zama da kuma haƙurin rashin dawowa da ban yi ba. Ya mini sannu da fama da rashin lafiya. Kafin mu yi sallama ya wuce gida. Washe gari da safe, cikin hukuncin Ubangiji, na tashi jiki da sauƙi, sai da rashin ƙwarin jiki. Ya Usman tuni ya fice. Ba shakka na jima ina bacci tun bayan komawa ta da asuba, yanzu har ƙarfe 9 da wani abu. Na wanke fuska na zo domin haɗa shayi, na tarar babu madara. Gashi jiya ma ban samu damar sayan biredi ba, dole na haƙura zan sha ruwan Lipton. To shi ma na tarar ya tafi garin su. Allah mun gode maka, shine furucin da na yi. Na miƙe na yi a hankali aniyata na yi wanka tukun, amma wani jiri ne yake ɗiba na, bana ji ko nan da can zan iya takawa. Na ƙara tsaki ina mai dafe kaina. Motsi na ji za a shiga gidan. Waye ne? Na faɗi haka murya na a ɗage. Na ji ta ce, ni ce. Na sauke ajiyar zuciya na ce, oh, Zahara ce. Don Allah na aike ki mana. Ta amsa da to, sannan ta shigo da alama aikenta aka yi. Saboda kuɗin da na gani a hannunta, ta durƙusa tana gaishe ni tana mai tambayar lafiyata. Na amsa ba tare da na ƙara dubanta ba, domin na lura ne ɗin ma ba na son ba son kallon nawa take ba. Haka bai wuce saboda yanayin kayan jikina ba. Na sa hannu a kan akwatin kayana, na jawo wandona na jiya, na lalubo mata 1000 na miƙa mata. Dan Allah ki taho min da madara da biredi dan Allah. A nan ne ta ɗago idanunta, na gansu kamar wadda suke ciwo saboda ja da kumburi. Ta karɓi kuɗin, nema ina dubanta da nawa idanun wadda bacci ya rinar da su. Na ce, Zahara. Ta ɗago ta dube ni, tana duba na, bata ce komai ba, sai kawai sai mata ta sauke. Kina ciwon ido ne? Ta girgiza kanta. Na zuba mata ido har ta gaji ta miƙe. Bari na siyo, kada anti ta gana jima. Ban ce mata komai ba, ta fita da sauri. Na tabbata damuwar Zahara yana da alaƙa da ni. Ta burge ni wajen alkunyarta, tausayinta ya ƙara kama ni. Ki yi haƙuri Zahara, Allah ya fito miki da mijin da zai baki kowane irin farin ciki na rayuwa. Na furta haka a fili, na dubi wayata babu caji, da kanta ta mutu. Allah sarki ni Ahmad. Ai gwara ma da ta mutu, zan fi samun nutsuwa fiye da a ce tana buɗe, domin hoton Hafsat ne ya mamaye kan screen ɗina. A dole ne yanzu zan cire shi ko bana so, tunda tana dab da zama mallakin wani. Lallai Suleiman ya ci nasara, amma na tabbata sai ya yi da na sanin auren Hafsat, domin bana jin za ta taɓa son shi, ko da a ce za ta so shi ma bana jin zai taka rabin wadda ta yi mini. Yanzu dole ne na dakatar da anti da ta fara yi min sayayyar kayan lefe na. Na tambayi kaina, na kuma baiwa kaina amsa, eh mana, dole mana a tsayar da hakan. To zan yi aure ne? Ai bana jin zan ƙara duban wata ƴa mace matsayin matar aure, domin na gane ni dai a rayuwa ba ni da sa'a a wannan ɓangaren. Na gama soyayya, anya kuwa zan ƙara kallon wata ƴa mace da zummar yin ta yi mata zance? Ta yi sallama ta shigo, na ɗago kaina na dube ta, idanunmu suka haɗu waje guda ne da ita. Ta ɗauke kanta tana murmushi, ta miƙo min, gashi ya Ahmed. Na karɓa ina duban ta har sai da ta juya na iya furta mata na gode. Bata ce komai ba, ta wuce riƙe da leda a hannunta. Sai kuma can ta dawo, ya Ahmad, ina kofin ka yake ne? Ya kamata ko flask ka siya na dinga zuba maka ruwan zafi. Bai kamata a ce kana amfani da ruwan shayi, ruwan sanyi ba, duk da na san babu aibu a cikin haka. Na yi murmushi ina duban Zahara, gaskiya ne kanwata, amma ina gudun ɓata wa iyaye na rai ne. Ta ɗan taɓe baki, a babu komai, kada ka damu, ba za su san na aikata hakan ba. Sai ma ta bani dariya, na miƙa mata kofi na ina mai cewa shikenan, Allah ya biya ki kanwata. Ta ƙara murmusawa, leɓɓan nan nata na motsi, na gane furucin amintai. Ina nan zaune ina ta zaman jiranta da tunani iri-iri a ƙwaƙwalwata, sai ga ta ta dawo da sauri bakin ƙofa ta dire, gashi a Ahmad. Daga haka ta fice da saurinta. Na janyo ina mai tunanin lokacin da anti da inna za su sauya. Ya ci a ce mutum yana girma yana ƙara hankali, amma su kam ban san inda suka dosa ba. Allah ya kyauta. Na furta haka na amsa da amin ne kaɗai na. Da misalin ƙarfe 5 nan ma na taka na je gidan Goggo a dalilin kiran da na samu daga gare ta ta wajen Tasi'u. Na same ta a ɗakin ta zaune. Bayan gaisuwa ne na ja ta da wasa kamar yadda na saba, ta yi dariya, sannan ta yi shiru. Cikin sanyin jiki ta fara magana, Ahmadu, ashe haka al'amarin ya koma? Murmushi kawai na ina kakkaɓe ƙasan wandona. Ta ƙara da cewa lallai mutanen nan ba su kyauta mana ba, sun nuna mana gwara su bai wa yaronsu da su baka kenan. To madalla, kai ɗin ma ɗan dangi ne, ba daga sama ka faɗo ba. Tak na bar abin da nake yi na dube ta. To me kike nufi kenan? Ta harare ne. Abin da ka fahimta, kai ma auren dangi za mu maka, mu ma mu nuna musu ba wai babu bace ta sa muka fita nema a gari. Maganar ma dariya ta bani, na kyalkyale da dariya. Ta ce au, dariya ma kake mini kenan, jairin yaro. Ya jikin naka? Na bar maganar wa wasa, na samu sauƙi ai goggo, ba kaɗan ba, na warke. Dan Allah ki daina wannan zan na daina wannan batun naki ma, dan ba abu ne mai yiwuwa ba, in dai ba kun gaji da ni ne ba, ba kun gaji da gani na a duniyan ba. Ta dakatar da ni, a sha Amadu, daina wannan batun mutuwar, ka ji ko? Insha Allahu sai na ga jikokinka ne ma kafin na mutu. Kai da mutuwa ba ma yanzu ba insha Allahu. Na yi murmushi domin goggo ba ta son batun mutuwa. Na san yanzu ma iyaye na ta tuna, sai kawai na ga tana hawaye. Allah ya ji kan Muntaka da Safiya. Amin goggo, kin manta da mijin naki? Ta ce to shi ma Allah ya yi masa rahama a gare shi. Cikin murmushi na amsa na ɗora da cewa gaskiya ki bar hawayen nan naki kafin su kawo su ganki su ce na zo na rikita musu ke, na rikita musu uwa. Ta harare ne, ai kai din ne kuwa ka rikita ni. Yanzu ma idan ka je ka ce wa abban nan naka ya zo, ina son ganin sa, sannan ka je ka kira mini A'i, ita ma ko zuwa gobe ne ka ce ta zo nan za mu yi magana da ita. Gabana ya faɗi, na ɗan yi dum kafin na ce to ai shikenan, in ni kaɗai ni dai kada amin auren dole, dan ba zai yiwu ba. Muka yi dariya, ta ce ɗan nema, kai dai ka tafi ka je ka kula da lafiyarka, ko ma menene muka yanke zaka ji. Na taɓe baki, na zira hannu a aljihuna, na kawo goro wadda na kulle a leda na miƙa mata, ta karɓa. Ai kuwa sai dai goron, amma baka iya kawo mi abu mai maiko ba. Na yi dariya, eh to ni da ake shirin yau auren dole, a bar ni na ji da kaina mana. Kada ku nema ku rasa. Inda na san kiran ma kenan, ai da kuma ba zan sai na yi shiru.
Ban ƙarisa maganar ba. Ta faɗi haka tana buɗe ledar goron. Na yi murmushi nema ta girgiza kanta. Babu mai maka auren dole Amadu, ka kwantar da hankalinka kai dai. Kar ka sa damuwa a ranka, na faɗa maka hankalinka ya kwanta, aure ba yanzu ba, ke ma ki nutsu. Ki huta lafiya. Na fice daga ɗakin. Bahijja ba ta nan, wai tana can bikin ƙawarta. Kai tsaye gidan Anti Aisha na wuce, tana kwance akan kujera. Na shiga da sallama, ta miƙe zaune tana mai amsa. Bayan gaisuwa ta zura mini ido, na ɗauke kaina cikin murmushi na ce, kamar ma baki ji daɗin ganina ba ko? Anti Aisha ta katse zancen, kai zan tambaya Amadu, ka ga inda ka rame ko me yake damunka? In ce dai lafiya. Na sosa kaina. Anti ke dai bari kawai, mun gode wa Allah, lamura ne sai a hankali. Ta ƙara kallo na a yayin da take gyara ɗaurin ɗan kwalinta. Ka sanar da ni Amadu, me yake faruwa da kai? Gaba ɗaya ka canza, kallo ɗaya za mutum zai maka ya gane kana tare da damuwa. Na sun koyar da kaina kafin na kora mata yanda muka yi game da Hafsat. Aiko sai ga Anti Aisha tana sallallame, au haka suka mana? Na yi murmushi, haka Allah ya tsara dai anti. Sai kuma ta bani ta bi ni da duba na tausayi. Ban ji daɗin lamarin nan ba, amma kada ka yi fushi da yin Allah. Nan ta yi mini nasiha kafin mu shiga maganar abin da ya kawo ni. Na nuna mata ya kamata a san da za a yi da laifin nan. Ta jinjina kanta, kada ka damu da wannan, zan san yadda za a yi. Na sauke ajiyar zuciya, na sanar da ita kiran da goggo ke mata. Ta ce to sai dai goben, na san malam ba zai hana ba, zan shiga insha Allahu. Daga nan muka yi sallama. A wannan daren dai mun jima da Badamasi yana kwantar mini da hankali da bayanai ta hanyar jana da hirarraki don kawai na mance da batun Hafsat. Hakan na bi shi yadda ya so, na nuna mishi ni din ma na manta. Muka yi ta hira da shi har daga bisani muka yi sallama ya tafi. Sai da na zo kwanciya ne bacci ya ɗauke ni, tunanin Hafsat fal a zuciyata. Baccin da ban yi shi mai kyau ba kenan, rayuwar mu kawai nake tunawa. Na dubi wayata, har lokacin ban kunna ta ba, zai nake kamar na jawo na ji muryarta, sai dai hakan ba zai yiwu ba. Na haƙura domin tuni Hafsat ta yi nisa a gare ni. Dole na miƙe na ɗauro alwala, matsayina na ɗan musulmi, musulmin da ya san kowane sauƙin kowane matsala daga Ubangiji yake zuwa. Sai kawai na tada kabbara na raka'a biyu kafin nan na zaman salati da hailala ga Ubangiji. Da na gaji na sha shayi da safe na kwanta. Haka na tashi da safe na nemi yaro na bashi ya karɓo mini indomi dafaffe a wurin masu shayi. Ina tsaye muna hira da Hassan direba yana kakkaɓe mota, sai ga Abba shi ma ya fito. Na rusuna ina gaida shi, ya amsa fuskansa a sake, lafiya Amadu, ya jikin naka? Na shafe ɗaya, alhamdulillah Abba. Abba ya jinjina kai, to madalla, nema wajen goggon taku zani. Na ɗago kaina ina shirin amsa, sai ga yaron da na aika ya dawo ɗauke da kwano. Ya miƙo min gashi, ya ce babu canji, an jima ka je ka amsa da kanka wai. Na gyaɗa kaina, auke, na gode. Bayan ya bar wurin Abba ya tsare ni da ido kafin ya ce, Amadu me kenan aka siyo maka? Na ɗan yi murmushi, Abba indomi ne, shine nake ɗan buƙata. Indomi? Ya maimaita cikin mamaki da tambaya. Na yi saurin tare zancen, bakina ne bana jin daɗi, na fi sha'awar na ci indomi shi yasa. Ya tare numfashina cikin faɗa, ko ma menene? Ai akwai a gida, ba indomi ba, me babu a gidan? Kwana biyun nan na lura bana ganin ka a gidan nan, baka shiga domin ɗaukan abinci Amadu. Amma ko ma menene zan yi bincike, ka tashi ka tafi. Allah ya bada lafiya. Daga haka ya shige motarsa, na lura ransa a ɓace yake. Hassan ya ja suka tafi. Jikina mugun sanyi, ina mai nadamar siyo abincin nan da nai, amma to yaya zan yi? Girman ma na girma, ba a san na girma ba bare a daina wahalar da ni. Ban san sa'an da hakan zai sauya ba. Ina shigowa hankali na kuwa. Bayan na gama na wuce shago wajen su goggo. Ban san dalilin kiran su Abba da ta yi ba. Fata na dai ya kasance alheri, domin na gama gane ko ma menene ya dangance ni, tunda har ta haɗa da Anti Aisha. Tasi'u ya katse mini tunani, oga mutanen ka ai sun dawo jiya. Na dube shi, su fa? Yayi yar dariya, waɗannan yan matan mana, na ce musu kayi aure shine suka ce ban kyauta musu ba tun farko, me yasa ban ba su lambar ka ba? Ai da haka bata faru ba. Ita fa wai kawarta son ka take yi. Ƙarshe dai haka suka tafi suna masu fushi. Na yi dariya, mata kenan babu kunya, ai gwara ma da ka musu haka. Sautari kaga hakan ne sai kaga sun tinkari namiji su ce suna son shi, daga baya kuma su bar shi. Muka yi dariya. A daren da ya Abba ya kira ni falonsa, na shiga cike da faɗuwar gaba da sallama. In na ta Zauna har da anti amarya, sai dai kuma na ji hanjin ciki na ne ya kaɗa sun kaɗa. Na sake dakewa na ƙarisa, na nemi guri na zauna na gaida su ciki ciki suka amsa min. Ita kuwa anti ko kallo na ma bata yi ba, kallo ban ishe ta ba, ballantana na sanya ran za ta amsa mini. Abba ya dubi ɓangaren su, inna, ɗazu da safe na ga Amadu ya sayi abinci daga waje, shine nake son jin akan wani dalili ne ba ku bashi abinci. Ai sai da na ji kaina ya sara, shikenan Abba ya ƙara cewa su inna su tsane ni kenan. Na yi da na sanin aikawa sayan indomin nan da na yi. Inna ta ce, ban gane nufinka ba, akan me za mu hana shi abinci? Oho, ta nan kuma ya ɓullo wannan, ai munafurci ne. Anti amarya ta ce, ke ma dai zaki faɗa, idan ban da salon munafurci ban ga lokacin da ya shigo neman abinci muka hana shi ba. Kai Allah wadai irin halinka Amadu, babba da kai sai kayi munafurcin tsiya. Na rufe ido kaɗan kafin na buɗe, abin da nake gudu kenan. Abba ya ce, ku yi mini shiru da Allah, me yasa ba ku tuna da ni ba? Ba ku tunani ne? Da zarar an soma magana sai ku sanyo shirme. Ya girgiza kai yana mai juyowa gare ni, kai Amadu, ka sanar da ni abin da ke faruwa. Na yi murmushin takaici kafin na ƙara saukar da kaina ƙasa. Babu komai Abba. Ya yi shiru yana nazari na, sai kuma ya buɗe murya ya kira Zahara. Ta shigo ita ma ta nemi gefe na ta zauna. Ya dube ta, Zahara, tambayar ki zan yi tsakani da Allah, ki sanar da ni ko iyayenki da ƴan uwan iyayenki da ɗan uwanki idanunsa na kanki, kar ki ji komai. Ina ganin sa'ad da anti amarya ta maka mata uban harara, Zahara ta yi ƙasa da kanta. Na tabbata ba za ta yi ƙarya ba. Tun ba yau ba na mata kyakkyawar shaida. Ni ma kare mutunci na ne yasa ban sanar da Abba gaskiya ba. Zahara ta ce, a'a Abba, maganar gaskiya ba su bashi abinci. Ai ya Ahmad ya jira baya karɓan abinci a gidan nan, ya jima tun ba yau ba. Abba ransa ya ɓaci a fusace ce, tun yaushe kenan? A sanye ta amsa, tun buɗe shagon da ka masa. Ai kuwa Abba ya shiga buɗe musu wuta. Nan ne nan gidana ne, zan iya rabuwa da ku, ba zan iya rabuwa da Ahmadu ba, saboda ɗana ne, jinina ne. Akan me za a ɗora tukunya a gidana a hana ɗana abinci? Yanzu saboda Allah kun kyauta min kenan? Sai ga Abba ya soma haki, can kuma sai ya shiga tare da sauri. Da sauri sauri na miƙe, idanuna tuni sun sauya, na isa gare shi. In na ta matso, ɗauko masa ruwa mana. Ta daka mana tsawa. Na a rikice na juya na nufi firijin. Zahara har ta riga ni ɗaukowa, ta miƙa masa. Da ƙyar ya samu ya sa hannu ya karɓa ya sha. A hankali tari ya tsaya masa, lokacin har da hawa ya soma zuba daga idanunsa. Ya yi shiru. Inna da anti suka yi jugum a sanye, kowannen mu ke masa sannu, bai ce komai ba sai ya dube ni. Ya ɗauki mintuna, lokacin ni kaina ƙwalla nake, Zahara ko kuka take yi. Ya soma magana, kun cuce ni. Yau idan da a ce Muttaka shi ne a raye, na tabbata zuri'ata ba za ta taɓa wulaƙanta ba. Ina mai jin kunyar ɗan ɗan uwana, duk da cewa ya jima a kushewarsa. Har ma a ɗora tukunya, a ɗora sanwa a gidana, a hana ɗansa Salamatu. Yanzu kun kyauta min kenan a rayuwa? Kun kyauta da wannan ɗanyen aikin da kuka yi kenan? Abba ya girgiza kai. Daga yau duk ran da kuka ƙara ɗora tukunya ba tare da Ahmadu ba a gidan nan, to Allah ya isa, Allah ya isa, ba zan taɓa yafe muku ba. Salamatu, ke da Jummai, Allah ya isa, ba zan yafe ba. Ya ci gaba da buɗe wuta, ni kaina sai da na tsorata da yadda yake magana a muryarsa. Gaba ɗaya suka yi shiru, kallo ɗaya za ka yi ka gane ransu a ɓace yake. Na tabbata su kansu tsoron faɗan Abba suke ji, abin ya ba su tsoro ya wuce yadda ba su zata ba. Ba wanda ya iya tanka, amma na lura gaba ɗayansu sun ɗauki zafi sosai. Daga ƙarshe ce su tafi su bashi wuri. Suka miƙe suka bar ɗakin har suna buga labule don kowacensu ta ɗauki zafi. Bayan tafiyar su, Zahara murya na rawa ta ce, don Allah Abba ka yi haƙuri. Ya ɗaga hannu, ya isa haka Zahara'u, baki mini komai ba, iyayenki su ne masu laifi, kada ki ɓoye musu, kada kuma ki biye musu a wannan rashin hankalin nasu, domin na lura ba su son zaman lafiya. Ina so ki ƙara zage damtse wajen kula da ɗan uwanki, kin ji ko? Allah ya muku albarka. Muka amsa da amin. Zahara, ina so ke kuma don iskanci ina kika tsaya na aike ki? Ni zan yi miki gugan ne. Muryar anti ne da ke wannan sababi a tsakar gidan. Abba ya girgiza kai. Tashi ki tafi, kin ji? Ki ci gaba da biyayya gare ta, mahaifiyarki ce. Ta gyaɗa kai, to Abba. Ta bar falon kafin ya juyo ya dube ni. Ka yi haƙuri Amadu, ka yi haƙuri, ba ni da masaniya akan wannan lamari.
Ko kaɗan, amma insha Allahu ba zai ƙara misaltuwa ba ko kasantuwa, kaji? Na yi murmushi ina mai share hawayen da na manta rabon da su zubo tun rabuwata da Hafsat. Abba, babu komai, na san dama baka sani ba, ni ma kuma ba riƙe su a zuciyata ba. Allah ya bani ikon bin su sau da ƙafa, hakan ya sa na haƙura na riƙe su matsayin iyayena. Abba ya ce, Allah sarki, Allah ya maka albarka Ahmadu, Allah ya baka jin daɗin duniya da lahira. Na ji daɗin addu'ar Abba, na jinjina kaina ina mai amsawa da amin. Tun daga lokacin komai ya canza, sai dai babu mai tankawa kowa, babu mai takowa ya kawo mini. Zahara kuwa gaba ɗaya anti ta hana ta ko da gaishe ni, a cewar ta bata yafe ba muddin hakan ta kasance. Hakan yasa ko mun haɗu sai dai ta sakar mini murmushi, ni ma na maida mata da martanin murmushin. Wannan ita ce gaisuwar mu. A kicin ake bar min, da kaina nake shiga na ɗauka. Har lokaci ya zo aka yaye su Zahara daga makaranta. A lissafe sauran kwana 10 kenan bikin Hafsat da Suleiman, in dai har sati ukun da aka ce za a yi hakan. Allah sarki, sai kuma na yi tunani da tuni nawa ne zai kasance haka, sai dai hakan bai tabbatu ba. Sai dai a lokacin an gyara min gidana tsaf, an kammala komai, babu abin da ya saura sai kayan ɗaki. Da kaina muka je da Abba ya gani wajen yayi matuƙar kyau sosai. Dube ni yana murmushi, lokaci guda kuma ya dafa kafaɗa na, masha Allah ɗana, sai kuma aure shi ya rage, shi ɗin ma ba ma fatan ya kai wani lokaci. Dariya kawai maganar ta bani, hakan ya sa na dara. Abba ya taya ni, kana mamaki ko Ahmadu? Kada ka yi mamaki, ka zauna cikin shiri, nan ba da jimawa ba za ka ga matarka. Da sauri na dubi Abba lokacin da ya juya na murmushi zai koma mota. Da ƙyar na iya motsa ƙafana na buɗe masa gidan baya ya shiga, nema na zagaya na ja motar muka tafi, duk da cewa zuciyata na bugu don ban san manufar kalaman Abba ba. Tun nufinsa ban fahimta ba, nufinsa aure zai mini? Ya ce ba da jimawa ba zan ga matata. Yar ina ce? Wace ce ita? Suna nufin auren haɗi za a yi min? Ni dai kam na rasa abin tunani, hakan yasa na bar wa zuciyata. Ko da na sauƙi Abba na nufi shago, ina sake-sake ga tambayar kaina wadda bai wuce sansanin mai Abba yake nufi ba. Ni ma hakan yasa nake so ku fahimta. Muna nan a cikin littafin Ahmadu har yanzu, littafin Rufaidat Umar Ibrahim. Take wata zuciya ta bani amsa, aure zai yi maka mana. Badamasi yayi wannan furucin a yayin da na sanar da shi yadda muka yi da Abba. Na kalle shi kafin na girgiza kaina na ja ƙaramin tsaki. Ka daina wannan hangen mana, ba mai yiwuwa ba ne, babu ni babu kula kowace ya mace. Badamasi wadda yake zaune saman motarsa a nan bakin shagona ya yi dariya. Lallai Ahmad, wallahi ka bar wannan magana, domin nan gaba za ka yi wa kanka dariya. Yanzu kai sai ka ƙi aure wai don kawai mata sun yi wasa da hankalinka. Na taɓe bakina. An sha ni ai, na riga na warke, ban yarda ba kuma ba zan yarda ba. Lallai kam ban yarda da kowace mace ba a yanzu a rayuwata, kuma a yanzu har abada ba zan yarda ba. Har Zahara tambayar da ta daki zuciyata kenan. Na yi shiru kamar ba zan yi magana ba. Na rasa irin amsan da zan bashi da ya wannan magana, har sai da na ji dariyarsa, amini na kenan. Sai lokacin na dawo cikin hayyacina. Ya ƙara da cewa, ya kai shiru? Na ɗaure fuska tamkar ban taɓa dariya ba, ina mai ɗaga masa hannu. Da Allah ka bar wannan zancen please, ka san me za ka dinga faɗi kuwa? Ba na son ire-iren maganganun nan. Ban taɓa yi wa Zahara kallon masoyiya ba, ballantana kuma har ka dinga hangenta matsayin mata a gare ni. Na ɗauke ta ‘yar uwata kuma ƙanwata, ba zan iya zama da ita a ƙarƙashin inuwar aure ba. Ina, ba zai yiwu ba, ba domin ina ƙinta ba, ina ƙaunar ta matsayinta na jini na. Please ka bar batun haka. So kake na shiga cikin matsalar waɗannan iyayen nata? Ba da masu yi min wani irin murmushi. Ka daina faɗin haka mana Ahmed. Amma dai tun da ka nuna baka son batun shikenan, Allah ya zaɓa mana nagari, ita ma ya bata nagari. Na sauke ajiyar zuciya ina mai amsawa da amin. Karfe 9 daidai na kulle shagona na nufi gida sakamakon ciwon kai da yake addaba ta. A nan ƙofa muka yi kicibis da Anwar, mijin Anti Abida. Cikin girmamawa na risina kaɗan ina mai miƙa masa hannu muka yi musabaha. Cike da fara'a ya ce, ka ga manya, wato dai Ahmad ka yi wuyar gani ko? Na yi kuwa, tun haihuwar yayar taka da ka kawo su Hajiya ban ƙara ganin ka a gidana ba. Lallai baka son zumunci Ahmed. Na yi dariya, ba haka ba ne, al'amura ne sai a hankali. Anwar ya yi dariya, ƙwarai kuwa, gashi sai mulmulewa kake yi. Muka ƙara sa dariya. Ƙarshe ya ce na turo masa ita su wuce. Daga haka na shiga gidan, sallama na ƙofar ɗakin inna, babu wadda ya amsa. Hakan ne ya sa.
Na tsaya ban shiga ba kamar yadda addini ya koyar. A karo na biyu na ƙara yin sallama cikin ɗaga murya Anti Abida ta ce, "Wai kai, ya aka yi ne?" Na yi murmushi ganin yadda ta fito a fusace. "Ina yi ne, Anti Abida?" Ta harare ne ta ja tsaki, sannan ta ce, "Me aka yi?" Baban Khalil ke magana. Na ba ta amsa, ta juya ta saki labule tana faɗi, "Dan banza zai takura min, na zo gidan uban nawa ma ba zai bar ni ba." Ban yi mamakin ta ba saboda su kam sun raina miji, raina miji kuma a gunsu ba wani abu bane na wani abu. Juyawa kawai nake akan juyi kawai nake kan gadona, duk yadda na so na yi bacci, bacci ya ɗauke ni, hakan ya gagara. Babu abin da ke zuciyata sai maganar Abba. Na rasa gano inda maganarsa ta nufa da zancen nan nasa na ɗazu. Tun ita ma Anti Aisha har yanzu akwatunan lefe suna nan, banga tana niyyar fitar da su ta sayar ba. Wai ni Amadu, ko dai auren dole za a yi min ne? Sai na tambayi kaina. To wa zan tambaya kenan? Tambayar da na yi wa kaina kenan ta bani dariya. Hakan ko daɗin faɗa ma babu a baki. Haka na yi ta sake-sake na har ɓarawo bacci ya ɗauke ni. Kwana 2 tsakani aka fara shirin graduation na su Zahara. Ranar kuwa da za a yaye su, Attaba da masu sai da ya samu katin gayyata, sai daga baya muka je. A mota na shiru kamar ruwa cinye. Badamasi da ke gefe na zaune dube ni. "Wai lafiya na ganka duk a sanye?" Na sauke ajiyar zuciya. Tunani nake yadda zan ga Hafsat a yau, ko ta canza. Badamasi ya yar dariya. "Allah sarki, rayuwa kenan Ahmed kenan. To ya kuwa zaka ganta? Kai ma dai ka san har yanzu dole a samu burbuɗin son ka a ranta." Kai Ahmad, wani sa'in fa mata sun fi mu alkawari. Kai din fa sai ka lura da kyau zaka fahimci haka. Kai din sai ka mance da ya mace, amma wallahi ita kafin ta mance da ɗa namiji a rayuwarta matsayinta na ya mace, musamman ma idan soyayya ta yi ƙarfi tsakaninku, abu ne mai wahalan gaske a gare ta. Ina mai tabbatar maka da har yanzu Hafsat tana son ka. Na yi murmushi cike da takaici, na ja tsaki, dogon tsaki, ina mai gyara zamana. Babu amfanin santa tunda buri ba zai cika ba, amma zan iya ƙaryata batunka ba da masi, don wallahi har yanzu na yadda akwai soyayya ta a zuciyarta. Idan na ce maka na mance da gaba ɗaya, to ni ma ƙarya ne, kuma yadda na sani ita ma ba za ta yi haka. Muka yi shiru, ina mai jin zuciyata na zafi a sanye kuma ba da ma sai ce, "Haka Allah ya so Ahmad. Please mu bar zancen nan, Allah ya yi mana zaɓi na gari." Na yi murmushi kawai. Mun isa masaukin baƙi a ƙurarren lokaci, waje na cike dam da jama'a, kowanne ka gani cike da farin ciki. Wajen ɗalibai daban-daban suna daga can gefe, sai da aka ƙara duk wani event da aka shirya domin ranar muka samu sararin ganin su Zahara. Ido kawai na zuba mata ina mai dubanta. Tak ta tsaya ita ma tana mai zuba mini nata idanun. A nitse fuska ta ɗauke da murmushi na fito. Ban kai ga ƙarisawa ba ya taho ta gabana ya nufe ta yana sakar mata dariya. Hakan ya sa na saurin juya baya, zuciyata na zafi. Da sauri na fito daga ɗakin taron na tsaya a nan barandar da ke hanyar fita. Allah sarki Hafsat, ba shakka na hango wannan kallon na ƙaunar a gare ni a cikin ƙwayar idanunta. Ƙwarai na yarda da batun Badamasi, har yanzu Hafsat na ƙaunata. Dafa ni da na ji an yi ne, hakan ya sa na waigo. Badamasi ne. Na ƙara tsuke fuska. Kaga Zahara ya girgiza kai. "Wai kai dan Allah ba za ka daure ka bar zuciyarka ta huta ba ne? Be a man, please." Maganar Zahara ta katse mu cikin muryarta mai sanyi. "Ya Ahmad." Na jiyo ina duban ta, fararen haƙoranta nan sun gaza rufuwa, har hakan yasa wushiryanta ta bayyana. Yau ne rana ta farin ciki a gare ta. A hankali kuma na ga annurin da ke kan fuskarta ya ɗauke. A sanye ta matso sosai tana duba na. "Ya Ahmad, me ya faru?" Na yi murmushi. "Me kika gani kanwata?" Ba da ma sai dariya. "Ƙyale shi, bar shi kawai da Allah, damuwa ya shiga dalilin bai hange ki ba." Dariya ta yi. Ya ba da masu kenan, akwai ka da son zolaya. Muka yi dariya. Na hau waige waige. Musti shine ya iso, mai ɗaukan hoto ne. Ba da masu ya waiga nema dai ban gano shi ba. Na dubi Zahara, na yi su Anti Abida. Ta nuna min su da yatsa, ga su can su ma tafiya suke sanyi, mai hoton ake jira. Muka garzaya muka nufi wajen su. A mutunce suka gaisa da Badamasi, ni ɗin ma mun gaisa da su. Anti Kubura ta ce, "Wai ina mai hoton ne Ahmed? Ba tare kuka taho ba ne?" Na zura hannuna aljihu na ɗauko waya ta. Ringin biyu musu ya ɗaga. "Kana ina ne? Kan gane nan tun ɗazu nake cigiyar ku, kuna daga ina ne? Ka fito, muna tsaye daidai ƙofa ta biyu na farfajiyar wajen." Jin kaɗan sai gashi nan muka ɗauki hoto. Na juya ina waigen inda zan ƙara sanya ta ido na can na hange ta tare da su Faruk, sai dariya suke ana ɗaukar hoto.
Ita kuwa duk a sanye take. Na juyo muka kalli juna, na sakar mata murmushi ina mai ɗaga mata yatsu. Ta sunkuyar da kai kafin ta ja hannun Nur ta dubi mamanta. Ban san me ta ce mata ba, sai kuma ga ta ta nufo mu. Na ɗauke kaina har ta ƙaraso, murya a sanye ta gaida su Anti Abida, suka amsa suna masu fara'a. Mariya ta ce, "Hafsat amarya, ashe abu ya kusa ko?" Ta ɗan yi murmushi, raina ya ɗan soso. Anti Kubra ta ce, "Ai mu ma muna jiye miki daɗi, Allah ya sanya alheri, sai mun ga katin gayyata." Na fahimci don su bakanta min ne suke wannan maganganu, hakan yasa na ɗaure fuska ina mai kau da kaina daga gare su. Dariyarsu na zai Zahara kuwa ta yi dim. Badamasi ya share batun da cewa, "Zo mu ɗau hoto mana, Hafsat." Sai a lokacin ta dube ni da idanuwanta wadda suka kawo ruwa. "Ina yini?" Na gyaɗa mata kai kawai ina mai murmushin da ya fi kuka ciwo. Nur ya rungumi kafafuna yana cewa, "Uncle, ka daina zuwa. Uncle, ka daina zuwa gidanmu." Yana furta haka a hankali. A sanye na sunkuya ina mai dafa kansa cikin dariya. Na ce, "Zan zo wajenka ai, kar ka damu, zuwa na musamman. Kana so na zo ko?" Ya dariya ya gyaɗa kai. Ni ma murmushi kawai na yi masa, na ce, "Good." Daidai nan ne su Faruk suka ƙariso. Na miƙe tsaye, ban nuna komai ba, na miƙa wa Sulaiman hannu muka gaisa, shi ma cikin sanyin jiki ya miƙa mini. Sannan Faruk ya gaishe ni. "Malam Faruk, ya karatu?" Ya ɗan shafi kansa. "Wallahi muna nan muna fama." Na jinjina kaina, na durƙusa na gaida mama. Ta amsa min ita ma jiki a sanye. Sannan aka shiga ɗaukan hoto. Bayan ƙare gaisuwa, akwai waɗanda muka yi hoto tare da Hafsat da Zahara, sai kuma na yi da su ɗaɗɗaya. Zuciyata ta ƙara mini zafi da ƙuna, tabon da ya jima da warkewa ya ƙara tasowa sabo. A hankali na juya na yi hanyar fita ina mai zaro bakin gilashin da ke aljihuna. Na gaban rigana na sanya, na shiga mota ina mai tunane-tunane. Na so Hafsat ban same ta ba, hakan ne yasa zan haƙura domin ba rabona ba ce. Ganinta ne ya tuna mini da rayuwarmu da ita a baya. Ban fi minti 10 ba sai Badamasi ya iso, ya dube ni, "Haba Ahmad, me yasa ka taho?" Na ƙara ɗaure fuska na. Sun gama, Badamasi ya zuba mini ido yana nazari kafin ya sauke ajiyar zuciya na mai jinjina kansa. Ga sunan fitowa, tare za mu tafi ne? Na buɗe mota ina ba shi amsa. A motar mijin Anti Abida za su tafi, kasancewarta ta iya tuƙi, ita ta kawo su. "Oke," in ji Badamasi, shi ma ya shiga. Ban jira komai ba, muka kama hanya. Na yi ribas muka ƙara gaba domin tafiya. Shiru, babu mai magana a cikinmu, kowanne da kalar tunaninsa. Nawa bai wuce akan fama min ciwo da aka yi na ganin Hafsat ba, wadda ke neman jaza mini masifa. Badamasi ya katse ni ta hanyar cewa, "Ahmed, ya ne?" Na yi gyaran muryata da ke wadda ta toshe ina mai maida kaina titi. Da aka yi mai kuma na ji kayi shiru? In ce ko dai lafiya? Ba dai sanadin haɗuwa da Hafsat ba ne hakan? Na ɗauka tuntuni ka jima da rufe shafinta a rayuwarka. Na yi murmushi wadda na san yana ƙara mini kyau ne kawai da ƙwarjini. Sai dai ban ce masa komai ba har sai da shi kansa ya ce, "Ka yi shiru fa." Na dube shi ta cikin gilas sannan na juya kaina. "Kana zaton zan mance da beauty ne a rayuwata ko?" So ba haka bane, ko kusa ba zan iya mancewa da ita ba. Hakan har yanzu kana son ta kenan? Yana nan a ranka santa? Sai dai kawai na haƙura bisa dole tunda ta mini nisa. Kai baka ga yadda ta koma ba ne? Kai duk soyayyar da nake yi wa yarinyar nan ban kama ko da rabin kafar wadda take nuna mini ba. Kai dai kawai ka yi sha'ani kawai, a bar komai a fas. Allah ya sa hakan shine yafi alkhairi. Badamasi ya ce, "Amin. Gaskiya na yadda ta in tara mai, kada ka damu da nisantakar juna da muka yi, ba zai taɓa damar komai ba. Bin umarnin iyayenta ne kawai." Na jinjina kaina ina mai share batun. "Wayya ake ciki ne da maganar ku kai da Jamila?" Yayi yar dariya ya jingina kansa jikin kujerar mota sannan ya ɗora kafa ɗaya kan kujerar. "Kai, a satin nan fa za a kai lefe, nan da sati 3 kuma za mu sha biki." Na buɗe baki, "A ka ce hakan komai ya zauna kenan?" Badamasi ya yi murmushi, "Kwarai kuwa, ai farko matsalar daga Jamila ce, ka san ta fi so wai ta soma zuwa jami'a kafin aure. Ni kam ina da buƙatar auren nan tukun, ko an fi so sai na tsufa ban yi bane? Oho, yanzu ga matar Kabir har ta kusa haihuwa. Kai Lamido ɗan ƙanin dadinsa ne, sannan ƙani gaba da Masi kansa yanzu yana da yara biyu." Tsaki kawai ya ja. "Ko jiya da na je gidan Ummi, maman Lamido, sai da ta yi ta mini faɗa wai gwara ma na yi auren kowa a waje duk aka sanyo baki, haka aka yi ta mini ba surutu.
Haka na tattaka. Ya min bayani nan muka yi ‘yar dariya. Na ce, eh to, ya fi dai. Muka yi shiru. Ya ƙara cewa, kai ma na san dai su Abba sun san kusan auren nan da kai ai kana so. Cikin dariya na ce, kamar wani ƙaramin yaro, ya kamata su Badamasi kenan, Ahmad kenan, ka shirya da ranar da za mu kawo maka amaryar har gidanka. Na mai da abin wasa. Daga ƙarshe muka share zancen gaba ɗaya. A gida kuma an shirya wa Zahra walima ba kaɗan ba, ƙawayenta na Islamiyya duk sun halarta, ƙofar mu haka a sike, haɗa da su Bahijja da Amare, Bahijja da Amare, Badariya da Raliya. Na karɓi jaririn Badariya Yusuf, kaga amare sai kyawu kuke ƙara. Suka yi dariya suna gaishe mu, muka amsa. Badariya ma ta ce, ayya Ahmad, fushi nake da kai, baka taɓa zuwa gidana ba. Yanzu inda Bahijja ce da tuni ka zarya kana ta zarya a gidanta. Raliya wacce ta riga ta yi nauyi da tsohon ciki ta taɓa zancen, ai ba ke kaɗai ba Badariya, ni kaina na mance rabona da yayan nan namu, don ba Bahijja ba ce. Muka yi dariya ni da Badamasi da Bahijja. Bahijja ta riƙe haɓa, oh, ashe dai kuma fa kuna matuƙar kishin zumuntar namu da yayan nawa. Har gashi nan an kasa ɓoyewa ya fito fili. Muka ƙara sanya dariya. Na ce, rabu da su mana ƙanwata, mu dai nan gani nan bari, ko babu mai raba, babu mai jin tsakanina da ke, ki rabu da su, kin ji ko? Batun zuwa gidanku kuma ku tambayi yan unguwa, har sau nawa na je bana samun ku, ku ne kuka cika yawon tsiya. Ba da masu ya ce, a'a Ahmad, amma dai baka kyauta ba, bai dace ka ce haka ba, ke Bahijja ai dole ne a yi kishi da ke. Suka yi dariya. Raliya ta ce, eh to, ka dai taya mu ganin hanya wanga lamari. Bahijja ta ce, au ya ba da masu laifin mu ka gani, to mu dai babu ruwanmu, mun so zumunci amma yawon su ne ya hana ta a tadda su a gida. Muka yi ta hira cikin raha har lokacin da Zahara ta fito don raka su ƙawayenta. Kallo nake binta da shi, tana sanye da shadda brown, ta yi matuƙar kyau sosai, farinta nan ya ƙara fitowa. Ashe dama Zahara tana da kyau haka. Daidai lokacin da ta dubi su Bahijja, kai anti Badariya, ashe kuma kun zo kuka tsaya a ƙofa, na yi fushi to ni kan gaskiya. Ta shagwaɓe fuska. Raliya tana dariya ta ce, sorry kanwarmu, domin ke muka zo, congratulations. Ta yi murmushi wadda dimple ɗinta ya bayyana ya ƙara fitowa da kyawun fuskanta. Thank you my sister, Allah saukar mana da ke lafiya. Muka amsa da amin. Ba da ma sai ce, kai kanwar mu, irin wannan kyau haka sai ka ce an sanya ranar aurenki. Dariya ta yi. Bahijja ta ce, nan ba da jimawa ba kuwa. Haba da Allah yayi ba da kanki a sare angon wanda babu suna. Nan da nan fa ta ɗaure fuska tana harara. Bahijja, a'a, ni gaskiya ki daina min wannan magana. Badariya ta ce, amaryan Nas dai. Ta sake ɗaure fuska ta ce, ba Nas ba dai, ina ba zai yiwu ba. Bahijja ta riƙe baki, au haka ma zaki ce shikenan, ai kuwa kamar a kunnen Yarima in ce kin ce kin daina ƙaunar abokinsa. Sai da na ɗan jidim a zuciyata, sai dai kawai na share maganar. Ke fa Bahijja da haɗe-haɗe kike wallahi, yadda kika zaɓa sai da kika tsaya kika zaɓa kika more, sannan sai ki yi wani abin nan. Ke ma ki bar ta ta zaɓa ta more ta kile, ita ma ta zaɓa wa kanta. Nan dai aka sake dariya. Na lura da lokacin da Badariya da Raliya suka kalle ni, daga bisani suka kalli juna suna masu murmushi. Ban ka komai a raina ba, sai na ɗauka zancen nawa ne kawai ya sanya su. Hakan yasa na ƙara da cewa, eh to Zahara dai. Zahara murmushi kawai take tana mai jan hannun Bahijja suka yi ciki. Na miƙa wa Badariya Yusuf da ke bacci, suka shige ciki. Na dubi Badamasi, toya shago na nufafa. Badamasi ya ce, a'a to mu je mana kawai, ni kam yau hutu nake da shi dama. Na yi murmushi, ai mu namu hutun namu sana'ar ba ta da hutu, ko yaushe cikin tafiya muke. Badamasi ya ce, haka ne. Ranar Lahadi da safe ina shirin tafiya kasuwa, na samu saƙon kiran Abba wajen Salihu. Dama ina shirin zuwa gaida shi kenan. Na isa, yana zaune yana karyawa. Na gaishe shi, ya amsa fuskansa a sake kafin ya ce, za ka wuce shago ne? Na ce eh. Ya jinjina kansa, to madalla, da misalin ƙarfe 4 na yamma ka je gidan goggon taku, akwai ƙaramin mitin da za a gudanar. Na ji faɗuwar gaba, da ƙyar na iya tankawa. To ka karya ko? Na yi murmushi, na karya Abba, sai mun dawo, Allah ya bada sa'a. Na amsa da amin, sannan na miƙe na fita, zuciyata cike da tunane tunanen mitin ɗin nan na menene kuma.
Na riga na gama tsarguwa, ko ma menene ya shafe ni ne bai shafe ni ba. Jikina a sanye kawai na ɗauki hanyar titi, ban tsaya ba, ban ɗaga wa baba mai gadi hannu ba, sai kawai shine ya ɗago mini. Na ƙarisa zan wuce, na haɗu da Idi yana zaune ƙofar shago. Muka yi musabaha, yana dariya ya ce, "Ka ga manyan alhazawa, wallahi kwana biyun nan sai canza kake, ga wani sheƙi da ke tashi a fuskan nan naka, ana ganin ka an san kuɗi sun zauna." Allah sarki, ban san lokacin da na bushe da dariya ba, ina mai nuna shi da yatsa. Ho ho ho, Idi, kai dai wallahi ba ka rabuwa da zoliya, wato har ka kula kuɗi na yi ma ko kake wannan magana? Wallahi ba kaɗan ba ma fa, ka dai ji da batun nan naka wasa, sai ka ce ba kai ne koyaushe kullu yaumin kana cikin shago ba ka fita ba, ballantana rana ya dake ka. Ka yi haske da kyau, kai wani yanayin ma abin sai a hankali. Wai baka da labarin 'yan matan unguwan nan sun mato a kanka ne? Na yi dariya ina mai girgiza kai, a lokaci guda kuma na soma tafiya. Idi kenan, baka rabo da abin dariya, shi ma cikin dariya ce, "Eh to, kada ka ji zancen wasa fa, gaskiyar kenan. Ka je ka da akwai batun da yawa, akwai katina masu ɗauke da lambobin waya daga 'yan matan ka." Na yi dariya ban ce komai ba, na yi gaba. Na san babu ƙarya a maganarsa, domin na sha samun aiken 'yan mata wadda ko kaɗan ba sa gabana. Har mamaki nake yi yadda mata suke rububi a kaina, matsayinsu na 'ya'ya mata suke furta mini kalmar su bayan ba su da tabbacin ko ina son su ko ba na son su. Ko ina suka baro kunyansu ne, kunya irin ta Bahaushe, ban sani ba. Allah sarki ne Ahmad, to ban san ya zan yi da su ba. Gashi kuma bana so na kasance na yi musu ƙarya, hakan kuma bana so ya zamana a ce na yaudare su. Wayyo Allah ne Ahmad, to da Allah ku bani shawari, yaya zan yi? Da yamma kuwa na idar da sallah kenan, na miƙe ina mai nannaɗe darduma, na dubi Tasi'u da ke fama da jama'a. Zan je yanzu na dawo, gwaggona nema na. Tasi'u ya ce, "To sai ka dawo." Na maida agogo na ɗaura, sannan na fito gidan gaba. Gidan gaba ɗaya da ƴan uwa yake ciki, har da Inna Delu kanwar mahaifina, gaba ɗaya sun hallara. Daga falon goggo su Abba ne a zaune ciki, har da su Anti Amarya. Ni dai kam na gama shan jinin jikina, muka gaisa da kowa a wurin. Kawu Murtala ya ce, "To ai tunda wanda ake jira ya iso, sai a soma abin da za a yi." Goggo ta ce, "Gaskiya ne Ahmadu, cewa ‘yan wajen nan su shigo ciki ka faɗa musu." Na miƙe na yi kiransu, suka rankayo ciki gaba ɗaya. Kawu Murtala ne ya buɗe taron nan da addu'a, sannan ya yi dogon bayani akan muhimmancin zumunci da falalansa. Daga nan kuma sai ya kiran sunana. Cike da faɗuwar gaba na dube shi, na amkawo ai ko ban san lokacin da na yi zaman dirshan zaman yan bori ba. Da sauri na ƙara duban kawo, babu wasa a fuskansa. Na haɗe wani irin yawo da ƙyar, ina mai sunkuyar da kaina ƙasa. Ya ci gaba da nuna mini yarda da ƙaddara da kuma ƙarfin sunnar auren manzon Allah, aure sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a musulunci, kafin daga bisani ya zo kan tushen zancen. Muna so mu haɗa ka aure da ‘yar uwarka Zahara a bisa yarda da amincewarku. A razana na ɗago na dubi kawu, sannan na dubi Zahara da take zaune a gefe kusa da su Bahijja, ita ma ta yi mugun razana. A lokacin Anti Amarya ta miƙe cike da wani irin ihu da tsawa, ta ce, Ba mai yiwuwa ba ne, ‘yata ba za ta aure Amadu ba matuƙar ina numfashi." Kafin ta ƙare magana kuwa, Abba ya wanke ta da marika guda biyu lafiyayyu, zai ƙara mata na uku. Kawu Hamza ya miƙe da sauri da kawu Shamsuddin suka riƙe shi, jikin shi har tsuma yake. Sai na ga to sai na ga ta yadda zaki hana aure, muddin yara suka amince baki isa ki hana ba. Sha sha sha, wawuyar banza, ki wuce ki bani wuri, wacce bata san abin da ya dace ba. Anti Amarya har lokacin tana riƙe da kuncinta tana zub da hawaye, ta koma ta zauna tana huci kamar zakanya. Ni kuwa gaba ɗaya kamar an zare min lakar jikina, gabana sai dukan tara tara goma goma yake yi. Yawun bakina kafewa ya kamar yadda bakin ya yi mini nauyi, ji nake kamar ba a duniya nake ba. Ba a lokaci guda ba kuwa, take lokaci guda kaina so masarawa kamar daga sama. Na sake jiyo sautin kukan Zara, sannan na ji gwaggona yi wa Anti Amarya faɗa. Hankali na ya ƙara tafiya dogon tunani, ya ma za a yi na auri Zahara? Su kawo sun mance aminiyar Zahara na nema ban samu aurenta ba. Ko kawu sun mance Zahara ina yi mata kallon ƙanwata ne wacce muka fito ciki ɗaya. Wa ya ce musu na taɓa yi wa Zahara duba a matsayin matar aure?
Tunanina ne ya katse lokacin da Hashim ɗaga kawu Lawan ya ɗan bugi kafata. Na dube shi, kawu na magana. Na ɗago gaina, ganin yanayin fuskokin iyayen nan namu ne babu wasa ko walwala a ciki yasa na ƙara sunkuyar da kaina ƙasa, wadda tuni sun kaɗa sun yi jawo. Sai kuma na ji Gwaggo ta umarci kowa ya bar falon, aka bar mu daga ni sai Zahara da su da Abba da Anti Amarya. Kawu Murtala ya ƙara cewa, "Kin ga Jummai, ba dole mu yi za mu yi wa ‘yarki aure ba, a'a, a gabanki za mu tambaye ra'ayinsu. In tana son shi shikenan, idan yana son ta shikenan, in sun amince shikenan, idan kuma su ma ba su amince ba ƙyale su za mu yi. Zumunci muke son kullawa kuma yayi kyau, ba wai fatan lalacewarsa muke ba. Idan muka ga abin zai zama akasin haka, to barinsa zai fi alkhairi. Ki kwantar da hankalinki." Daga haka kowa ya juyo dube ni. Ahmadu, kai Ahmad, ka saurare ni da kyau ka ji. Na daure da ƙyar na amsa masa, "Na'am kawu." "Kana son ‘yar uwanka Zahara? Ka amince za ka aure ta? Ka amince da Zahara matsayin abokiyar rayuwarka, matar aurenka, uwar ‘ya'yanka?" Na yi shiru. Ba shakka kin amincewa da batun auren zai sa na zama butulu. Iyakar butulci da zan yi wa Abba kenan. To kuma iyakar halaccin da Abba ya mini, ya ɗauke ni ɗansa, ya kyautata mini a lokacin da muke wani yanayi, lokacin da kowa ke kyamata, ya bani daraja a lokacin da nake ba mai komai kowa ba, kamar yadda ya nuna mini ƙauna tsakani da Allah, wadda ko mahaifina idan yana raye iya abin da zai min kenan. To ta yaya zan manta da duk waɗannan abubuwa? Ka yi shiru Amadu. A hankali na soma magana, "Na amince kawo." Ai nan da nan farin ciki ya cika fiskokin iyayen nan, suka soma hamdala. Ido na ya kai ga Zahara wacce take duba na a firgice, kafin na sauke su kan Anti Amarya wacce ta wani watso min harara. Hantar ciki na ta kaɗa tamkar idonta za su faɗo ƙasa, sannan na mai da kaina ƙasa. Ni kaina na san na yi dakiya ba kaɗan ba wajen amsa wannan maganar. Sai kuma kawo ya jefa wa Zahara tambaya. Ban ji maganarta ba, sai dai kawai na ji suna hamdala. Hakan ya tabbatar mini ta amince. Gyaɗa kai kawai ta yi. A fusace Anti Amarya ta miƙe ta bar falon tana maganganunta. Goggon goggo da kawu nan ta shiga sanya mana albarka dukansu, har da ɗan kukanta. Allah Allah nake so ya sallama wannan lamari. Suna cewa mu tafi. Na miƙe da sauri, na shuri takalma na, na ja ƙafafuna, na bar gidan ba tare da na saurari kowa ba. Kai tsaye wajen Badamasi na nufa. Yana zaune falonsa. Na shiga na zube akan kujera, ya dube ni, nan ya gane ina tare da damuwa, idanuna a rufe. Ya ce, "Subhanallah, subhanallahi, Ahmed, me ya faru? Me ya same ka haka abokina? Me yake faruwa? Abin haushi ma haka, abin fushi. Ka yi haƙuri ka saurare ni Ahmad. Ka san dai iyaye ba za su zaɓa maka abin da zai cutar da kai ba. Hasali ma tun farko kana da wacce kake so ne, Allah bai yi ba za ku yi auren, shi yasa haka. Idan baka manta ba, ba su hana ka ba, sai kuma a yau suka so su yi maka gata bayan sun nemi amincewarka. Kai da kanka ko kuma ka amince fa, kai da kanka ka amince, tambayanka suka yi kuma ka yarda, suka shirya haɗa ka aure da ‘yar uwanka kuma wacce take ƙaunar ka, ƙanwarka Zahara. Haba Ahmed, ka tuna fa yadda Abba ya kula da kai da rayuwarka. Anya idan ko kai haka ya dace a ce kana mai fushi wai dan zaka auri ‘yarsa Zahara? To wai ka manta irin ƙauna da tausayawa da Zahara ta nuna maka? Kai abin farin ciki ne wallahi da jin daɗi a gare ka. Zahara tana son ka wallahi Ahmad, tun soyayyar da take maka bai kai ga fitowa fili ba, na gane a ƙwayar idanunta tana son ka sosai. Ai idan baka manta ba na taɓa gaya maka maganar ai yar gida, ka nuna mini wai baka son zancen. To wallahi tun a sannan ne na ɗago jirgin yarinyar nan, tana matuƙar ƙaunar ka. Kai ma Ahmad bana jin akwai ƙiyayyen Zahara a zuciyarka, sai dai zan iya yarda ko da a ce kana son ta, to ba ka gane ba. Fata na ka ɗauki maganganun nan, ka yi haƙuri ka zauna da Zahara. Allah shi ya san abin da ya ɓoye. Allah ya sa ta kasance tauraruwa a gidanka. Jikina mugun sanyi domin maganganun ba da masu sun ratsa ni fiye da zatona. Na yi shiru ina nana ta maganganunsa a raina. Abin da ya ɗaure min kai bai wuce cewa da ya yi wai ina son Zahara ba, sai dai in ban sani ba. Ta ina ya gano hakan? Wannan kam sharhinsa ne kawai. Na haɗe wani irin yawo wadda na kwakulo sa da ƙyar, ina mai lasi laɓɓe na wadda suka bushe. Na dube shi, na ji Na ji bayananka kuma na ɗauka na amince. Yanzu ka gaya mini da wani ido zan iya kallon Hafsat. Na lura na ɓata masa rai, ya ja ƙaramin tsaki ya dafe kansa. Haba Ahmed, kai fa ba ƙaramin yaro ba ne da za a yi ta maimaita maka zance ɗaya. Yanzu kuna tare da Hafsat nan ne ka? Ina ce aurenta ita ma za ta yi, auren ma da ɗan uwanta. To kai ma sai ka yi haƙuri ka bi umarnin naka iyayen kamar yadda ita ma ta yi haƙuri. Tana mace ta yi haƙuri, kai kana namiji ka kasa haƙuri. Ko da yake ka riga ka amince yanzu dai, ko ma menene ka yi haƙuri, insha Allah za ka yi alfahari da wannan aure. Na yi murmushi ina mai matse ƙwallar da ta cika mini ido tun shigowa ta, kafin kuma na yi dariya, shi ma ya taya ni dariya. Ya to ya aka yi kuma? Na ja ƙaramin tsaki, gani na yau ka koma malami. Eh to, ai dole ne na zama ƙaramin malami, na ga kana neman ka kauce hanya. Muka yi dariya muna masu tafawa. Na janyo robar faran da ke ajiye a wurin akan tebur na soma zubawa a kofi. To ya aka yi ka manta da mahaifiyar Zahara? Ita kuwa fa ba matsala ba ce. Jin ya yi shiru ne ma na biye masa, sai kuma muka soma dariya. Na ɗan daure na kalle shi kawai, na ɗaure fuska. Kai meye ne haka ne? Uwa ta fa a gare uwa take fa a gare ni. Matar abba na ce. Cikin dariya ce, ikon Allah, to me nace? Ai tambaya kai sai ka saurari amsar ka ko? Na yi murmushi, kaina yana sarawa, na ƙara jingina da kujera ina sauraron ka. Ina mafita? Yanzu ka ga yadda ta tayar da bala'i a wajen taron nan kuwa. Nan na zayyana masa, muka yi shiru muna masu zubawa TV ido. Lokaci guda muka sauke ajiyar zuciya. Ita ma fa matsala ce, cewar Badamasi. Babbar matsala ma kuwa, cewar Ahmad. Fargaban komawa gida nake yi, shi yasa ba zan koma ba sai dare. Badamasi ya murmushi. Kai dai duk abin da za ta ce a gare ka, kai ƙoƙarin toshe kunnuwanka, kada ma ka canza ra'ayi. Abba za ka dinga kallo ba wai wani ba. Duk wani zage-zagen da za ta yi maka, please kada ka kula ta, dan Allah na roƙe ka. Haka ne, Zahara ma nake ji nake tausayawa, don na san da wuya idan ba za ta sha faɗa a wajen anti ba. Gaskiya ne, Allah ya kyauta. A fili na amsa da amin ɗin. Haka dai muka yi ta hirar da ke kan maganar. Bayan sallar magariba ne muka rabu da shi. Kai tsaye shago na nufa, ko don gidan ban shiga ba, ba dan na san ana can ana rikici a shago ma. Rabin hankali na yana nan yana tunani. A daddafe muka kammala, na rufe shagon ƙarfe 10 da mintuna na shiga gida. Shiru, babu hayaniya. Na yi hamdala ga Allah, na shige ɗakina na rufe. Auren Zahara? Wai ni zan auri Zahara? Ikon Allah. Na ciro wayata ina mai buɗe ɓangaren hotuna, na zura hoton ta ido wadda na ɗauke ta a ranar walimanta. Tana tsaye cikin jikin motar Abba tana dariya, ta riƙe ƙugu. Na ɗauke ta a hankali nake bin hoton da kallo, zuciyata na ayyana min kyawawan kamanninta. Ba na ganin laifin wadda ke cewa muna ɗibar kama da Zahara. Kallonta nake kamar wata tauraruwa, fuskan nan nata sai sheƙi yake yi. Dariyar Zahara mai wuyar gani ne, yau gashi nan ta yi sanadin ranar kandinta. Idanunta dara-daran nan masu shegen kyau, yatsunta 'yan ƙanana cike da sun sha gayu. A yayin ɗaukar hoton ba ni mantawa har ba da masu yana mata tsiyawai irin wannan farfari da take yi da ido na menene. Su Bahijja na dariya, hannunta da ke riƙe da ƙugunta ya sha lalle baki da ja, kasancewar ta fara ce tas sai ya ƙara haskowa. Ina kallon ta, zuciyata na bugawa da sauri-sauri. Sai kuma lokaci guda na kife wayar ɗin akan gado, na miƙe zaune ina jan tsaki. Takaici da ɓacin rai kuma suka kama ni lokaci ɗaya. Wai me nawa ne da duban hotonta? Ashe dai zan iya cin amanar Hafsat. To me yasa ma na kasa ɗauke ido daga hoton Zahara? Cike da ɓacin rai kuma na miƙe na soma rage kayan jikina bini bini, kuma sai na ja tsaki. Bayan na yi wanka, na zura jallabiyata, na shimfiɗa darduma, na kalli gabas don gabatar da shafa'i da wutiri na. Wannan kenan daga littafin Ahmadu kuke sauraron wannan labari, littafin Rufaidat. Washe gari da safe ko ta kan breakfast ma ban bi ba, fata na daina bar gidan kafin wani a gidan ya tashi. A gurguje na zura kayana na fito, hulata ma a hannu, na rufe kofata, na juya zan fita, na je karar wayata, na ja tsaki, ashe ma gurin sauri ne na barta a ɗaki. Na buɗe na koma, na har lokacin kiran ya katse, sai kuma kiran ya ƙara shigowa, na ɗauka ina mai sallama. Bayan ya amsa ce, "Ahmadu, idan ka tashi ka zo, ina son magana da kai." Na sha jinin jikina a sanye kawai na amsa da to, Abba ne. Ya ajiye wayar, na zura ta a aljihuna. Abin da nake gudu kenan, sai kuma gashi ya faru, domin karo karo na ci da takalmin Zahara a ƙofar falon Abba.
Lallai kam. Na ƙarisa ciki da sallama. Abba yana zaune sanye da doguwar jallabiya, da alama ko wanka bai yi ba. Ita kuwa Zahara tana zaune a gefe. A hankali nake jin sautin kukanta yana tashi. Fiskan Abba ta fallasa sirrin zuciyarsa, domin a haɗe take ta mau. Duk da cewa da asuba mun gaisa, hakan ba bai sa na yi sanya wurin ƙara gaishe shi ba. Kai ne kawai ya iya gyaɗawa. Zahara ta ɗago kanta, hawaye take yi, da ƙyar ta iya gaishe ni. Na amsa, sannan wajen ya shiru. Amadu, na ɗago kaina. Na am Abba. Ban taɓa samun matsanancin farin ciki irin wadda na samu a jiya ba zuwa yau. Na ji daɗin wannan haɗi na Ubangiji da ya yi tsakaninka da ‘'yar uwarka. Ƙwarai kuwa, tun farko na so haka ya kasance kai da ita, sai dai kuma ban fito fili na nuna maka haka ba, saboda na lura da yadda zamanin nan ya sauya. Ba na son abin da za a zo ana da na sani a kansa, da kuma abin da zai kawo lalacewar zumuncinmu. To sai kuma cikin iko na Ubangiji, kai Amadu na baka damar kawo matar aure, sai kuma ka zo mini da batun Hafsat. Hakan yasa na ƙara haɗiye wannan kwaɗayin nan na wani son haɗa ka da ‘'yar uwarka Zahara. Ita ma na bata daman fito da mijin aure, domin na fi son auren ku ya kasance tare. Abin Allah kuma sai ya kasance gashi bayan rabuwar ku da Hafsat, goggon ku ta yi ta kira ni da ‘'yan uwana akan haɗa ku aure. Babu wanda bai bada goyon bayansa ba, amma da sharaɗin sai kun amince. Ya dakata kafin ya ci gaba. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah shine abin godiya, shi ke tsara lamuransa yadda ya so. Cikin nufin Allah sai gashi kuma an yi sa'a kun amince da junanku, sai dai ita Jummai da ta taso tana son kawo matsala. Ya ƙara jinkirtawa kafin ya ci gaba. Ahmadu, ka nuna mini kai ɗin nan jini na ne, ɗana, ɗan Muntaka, mahaifi Muntaka mahaifinka. Mun yi shakuwa da shi wadda har sai da ta kai yana sanar da ni damuwarsa, baya sanar da mahaifiyarmu, ko mahaifinmu baya sanin damuwarsa sai ni. Ahmadu, ka sanar da ni gaskiya, ka faɗa mini gaskiyar lamari, ba na son ka ɓoye mini komai. Da gaske ne kana son ta? Da gaske ne ganin idonmu ne yasa ka amince da auren nan, ko kuwa dai? Na ƙara sun koyar da kaina. Wani mugun tausayin Abba ya kama, ya ratsa ne ya kama ni. Na tabbata wani abu ne ya faru, shine dalilin sanya shi yi mini wannan tambaya. A nan ne na nitsu ba tare da na ɗauki tsawon lokaci ba na ɗago kaina. Abba, har cikin raina na amince domin ina ƙaunar Zahara. Ya yi shiru yana nazari na kafin ya ce, ka tabbata, Amadu? Na gyaɗa kaina. Ƙwarai kuwa Abba, ina ƙaunar ta, ina son ta. Ya murmushi ya ƙara duban Zahara. Masha Allah, kin ji abin da ya ce ku? Zahara ta sunkuyar da kanta tana murmushi. Abba ya girgiza kai. To ki daina damun kanki Zahara, sai ki toshe kunnuwanki. Duk wata magana da zaki ji daga bakin mahaifiyarki, ki haƙuri da ita. Duk wani abu da za ta faɗa akan Ahmadu, kada ki ɗauka. Ki riƙe ɗan uwanki, ku haɗa kanku, kada ki biye mata. Kin ji ko Zahara? Ba na son wani abu da zai kawo saɓani ke da mahaifiyarki. Kin ji Zahara'u? Mahaifiya ce, ban ce ki mata rashin kunya ba. Ki bi ta a sannu ku rabu lafiya, tunda gidan mijinki zaki tafi. Ta gyaɗa kai. Abba ya yi murmushi ya mai da dubansa gare ni. Amadu, ga amanar Zahara, ba na shakka a kanka, na san halinka tun kana ƙarami. Kai mai kulawa ne da ‘yan uwanka, duk da irin ƙiyayyar da suke nuna maka, kamar yadda na san shakuwar da yake tsakaninka da Zahara'u. Ku yi haƙuri ba kaɗan ba da halin iyayenku. To Allah ya muku albarka ya kuma kare ku. A lokaci ɗaya muka amsa da amin. Ya ɗan gyara zama. Madalla, za ku iya tafiya. Har mun miƙe ce, ba dai fita za ka yi tun yanzu ba, gashi ma 9 bata yi ba. Na juyo ina dafe kaina. Eh Abba, zan fita ne. Ya girgiza kai. A'a, ka tsaya tukunna. Ke Zahara'u, maza shirya ma ɗan uwanki abin kari. Daga haka muka bar falon ɗin, na koma ɗakina na zauna cike da tunanin maganganun Abba. Amma abin da ban gane ba shine ita Zahara da kanta ta sanar da Abba cewa bana son ta, ko kuwa dai anti Amarya ce ta faɗi haka? Ina ta tunani tunane na har sai da siririyar muryar Zahara ta katse ni. Na dubi bakin ƙofa ina mai amsa mata sallamar. Taraf muka haɗa ido da ita, sai na tsinci kaina da sakar mata wani irin murmushi. Ta sun saurin sun koyar da kanta, sai kuma na ji haushin kaina a daidai lokacin da ta durƙusa domin ajiye farantin silban da ta ɗora kayan shayi a kai. Na ja ƙaramin tsaki ina mai kau da kaina gefe, jikina a sanye. Sai kuma na juyo, ga mamaki na duba na take hawaye kwance a fuskanta. Da sauri na ce, lafiya, me ya faru Zahara? Ta sa hannu tana share hawaye ta girgiza kanta. Babu komai, gashi nan. Ta miƙe da saurinta za ta bar ɗakin, sai dai nema ba ni da ƙarfin dakatar da ita domin gaba ɗaya jikin nawa babu ƙwari. Na tabbata tsakin da na yi ne so sa mata zuciya. To ya zan yi? Duk motsin da zan yi sai na tuno da Hafsat. Ta yaya zan Tunkarar aminiyarta da sunan so, wannan ba zai taɓa faruwa ba fa. Za mu yi ne kawai zama ne da Zahara, zama na mutunta juna, amma bana jin akwai abin da zan iya yi wa Zahara. Na sake jin dogon tsaki, na ƙarasa tunani, na ɗago kaina, na so mu haɗa tina, sai kuma bayan da na kammala ne Abba suka dawo, kalamansa suka da mini inda yake bani amanar yarsa. Zuciyata ta ƙara cunkushewa da matsanancin ɓacin rai. A daddafe na kammala kurɓan shan shayin nan nawa wadda ban iya haɗawa da biredi ba, ko kwan ma ban iya ci ba. Na miƙe na bar gidan lokacin 9 ta buga. A so na na wuce gidan Anti Aisha, sai dai kuma na tabbatar mijinta yana gida. Hakan yanzu lokacin buɗe shagona bai yi ba. Na hangi Baba Mai Gadi yana zaune yana karya kan benci, yasa na miƙe kafa na isa gare shi cike da ladabi na gaishe shi. Ya haɗe biredin da ya lunkuma a bakinsa, fuskansa a sake, ce, "Lafiya lau Ahmadu, har an fito kenan da wuri haka?" Na yi murmushi sannan na zauna kusa da shi. Na fito baba. Daga haka ban ƙara magana ba, ya katse min tunani. "Bismillah." Na girgiza kai. "Alhamdulillah, na karya ai baba." Ya jinjina kansa ya ci gaba da karinsa a hankali. Ya gama, hankali na ya tafi duniyar tunani. Na ji Baba Mai Gadi na bubbuga kafata. "Ahmadu, Ahmadu!" Kai na firgita na dube shi ina mai sakin nauyar ajiyar zuciya cike da mamaki. Baba Mai Gadi ya ce, "Ikon Allah, kai kuwa me yake damun kaɗan nan har haka ina ta magana baka san ina yi ba? Wani abun ne yake faruwa?" Na murmushi, murmushin yaƙe. "Babu komai Baba Mai Gadi." Ya ƙura mini ido da alama nazari na yake yi kafin ya kai ga juya kansa daga hagu zuwa dama, daga hagu zuwa dama. "Ahmadu kenan, tun kana yaro ƙarami nake tare da kai, a zatonka akwai yanayin da zaka shiga wadda ba zan gani a fuskar ka ba? Fuskan nan naka ɗauke take da damuwa, ka sanar da ni ko da da shawara ce zan baka." Gaskiya Baba Mai Gadi ya faɗa. Ni dai tsohon nan yana burge ni saboda tarin iliminsa, sannan akwai saurin fahimta. Dattijo ne mai nutsuwa, dattijon ƙwarai. Hakan ne yasa na sanar da shi batun auren Zahara. Ga mamaki na sai na ga ya murmushi. "Yaro kenan, to banda abinka Ahmadu, menene abin damuwa? Wannan gata za a yi maka ai ba kaɗan ba." Sannan babata Zahara'u, hakan dama yake kiransa, yake kiranta babata saboda sunan mahaifiyarsa. Koyaushe idan ta zo wucewa sai ta iso nan ta gaishe ni, babu ruwanta. Yarinyar nan tana da nutsuwa, ta fi sauran yaran unguwan nan. Kai babata tana samun kyakkyawan shaidu a gun duk jama'a, ban taɓa cin karo da wanda ya aibata yarinyar nan ba. Gaskiya Alhaji yayi tunani mai kyau, ko da hakan kai baka so, to don Allah kada ka damu. To ai ni zamanin nan ma yadda yake cike da mamaki, yadda zamanin nan yake, wai har sai yaro ya zaɓa wa kansa matar aure. A lokacin mu fa mu dai sai dai kawai iyaye su aura maka yarinya wacce ko baka taɓa ganin ta baka yi ba, amma fa wai a yanzu sai ka ga namiji da mace wasu suke zaɓa wa kansu su amince wa juna. Yanzu dai ka gani ni ɗin nan da ka gani, sa'ad da na auri matata marigayiya Saudatu, ban san ta ba, ban taɓa ganin ta ba har muka haifi yaro. Sai da bata san ni ba, ban san ta ba har muka haifi yaro ɗaya, Umaru. Cikin hukuncin Allah, soyayyar da muke yi wa juna, ko waɗanda suka ga junansu suka ce suna so sai haka. To sai mutuwa mai yankan ƙauna ta ɗauke ta. Fuska ta cike da mamaki na dubi Baba Mai Gadi. "Baba, dama kana da ɗa?" Baba Mai Gadi ya yi dariya. "Ikon Allah, ina da yaro ɗaya mana, Umar. Daidai kai ne. Kawai yana zaune a gidan alhajin namu ne, wato mai gidansa Alhaji Sunusi." Kaina ya sake ɗaurewa, na zaro ido. "Baba, kada ka ce mini Umar ɗan gidan Alhaji yaronka ne." Baba kawai murmushi yake yi, ya jinjina kai. "Ɗan Saudatu ne, ɗana ne, yanzu kuma yake matsayin ɗan alhajin namu. Shi ne ya riƙe shi kamar ɗan cikinsa. Yanzu gashi har ya kusa haɗa digiri ɗinsa." Ni dai shiru na lokacin kuma nake hango kamannin Umar da Baba Mai Gadi. Sai dai shi kuma Umar ya kasance fari ne, babansa kuma baƙi ne. Na jinjina kaina, Allah sarki. Baba Mai Gadi yar dariya kawai, Ahmadu kenan. A rayuwa mutum yakan haɗu da mutanen arziki waɗanda suka san darajar ɗan adam. To wallahi Alhaji da Hajiya sun riƙe Umaru kamar su suka haife shi. Har nakan tsorata idan na ga irin kyautatawa da kuma Hajiya take masa, amma baiwar Allah nan tausayinta nake. Na danganta hakan ne da rashin haihuwanta. Allah sarki, haka Hajiya take ƙaunar yaron nan. Kai dai daidai da rana ɗaya da karatunsa na jami'a, Alhaji ne ya so ya tura shi ƙasar waje, amma Hajiya ta ƙi yarda. A cewarta idan Umar ya bar ta, wa za ta kalla ta ji daɗi ta ji sanyi a ranta?
Shi kansa kuma Umar ɗin yana ƙaunar Hajiya Umma sosai. Duk da Umar ya san cewa ni ne mahaifinsa, sai Alhaji ba su ne iyayen nan nasa ba, hakan yake kyautata musu. Ba wai yabon kai ba, amma dai alhamdulillah ina alfahari da yarona, domin komai nasa idan su Alhaji suka yi masa sai ya yi shawara da ni. Daidai da ɓangaren karatunsa sai da ya nemi shawara ta akan ya karanci likitanci ko kuwa. To dama shi tun fil azal ya fi son karatun likita. Hakan ne ya sa na zaɓa masa ɓangaren ɗin. Ya ji daɗi, ya ce su ma su Hajiya nan ɗin suke so. Da farko Umaru ya nuna rashin jin daɗinsa game da aikin gadin da nake, na nuna masa babu komai, a san Alhaji kada na yi gadi, ni ɗin nan dai na zaɓi hakan, domin ni a baya da muka zo, kasancewar ni almajirin Malam Sale ne, shi Malam Sale mazaunin Kazaure ne, ɗan uwan baban Alhaji ne. To sai yawan zuwan da Alhaji yake yi ne ya sa muka saba da shi, don yakan cewa malam shi da Aliyu yana burge shi ɓangaren dagewa wajen karatu. Kai har sai da na yi aure da Saudatu muna tare da Alhaji duk lokacin da yake nan, matan shi suna nan da rigima wadda duk ga su nan haka suka kasance da rigima. Duk da na girme shi da shekara 2, hakan bai saba mu zumuncin mu ba, har Allah ya kawo lokacin da Alhaji ya nemi na dawo Kano da zama. Nema farko na ki, sai da ya je har wajen Malam Sale akan ya roƙi innata ta bari ya wuce da ni. Daga baya haka aka yi, an sha fama da ni don ita ta amince, ni kuwa na ce ban yarda ba, har Alhaji ya fushi ya koma. Daga baya kuma ya haƙura muka ci gaba da gaisawa, domin yakan jima bai zo ba saboda aiki da ya so mai masa yawa, har muka yi shekara 2 Allah bai sa Saudatu ta kai munzalin da zan ɗora mata nauyina ba, domin na aure ta ne tana yar shekara 10 a duniya. Hakan sai da ta kai shekaru 15 kafin na soma shiga ɗakinta. Bayan da na shekara 1 da ita ta samu ciki, lokacin Alhaji ya aure. Bayan yawan ƙorafi da yake samu wajen iyayensa akan hakan ne na a san ransa ya zauna hakan ya yi ta neman kuɗi. Baba mai gadi ya ɗan jinkirta yana murmushi kafin ya ci gaba. To tun da Alhaji ya aure Hajiya Umma yar garin Kano, ba shi da buri sai ganin sun haihu. Tafiya ta yi tafiya har shekaru 5, amma shekaru suka yi yawa har yanzu lokacin shiru. A lokacin kuma Umaru yana da shekaru 4 a duniya. Abin da ya damu Alhaji ƙwarai, Malam Sale koyaushe yana yi mana nasiha, hakan ne yasa iyayensa ƙarshe dai suka sa ya ƙara da ya yi akan ya ƙara taso da batun komawa ta. Wannan karon da kansa ya samu innata, ina ganin ƙaunar da yake a gare ni ne yasa ta yarda da hakan. Muka ɗunguma sai birnin Kano, ba mu tsaya ko ina ba sai unguwar Yaƙa. Sai Hajiya Umma mace ce mai kirki da sanin darajar ɗan adam. Ta karɓe mu hannu bibbiyu. Ni kaina gidan Alhaji ya burge ni, duk da cewa lokacin bai kai haka girma ba, domin babu bene, sai dai ko ina yayi kyau, an malala siminti a tsakar gidan. Muhalli ne mai tsananin kyau a cikin gidan, sai dai ba mu iya bacci da daddare ba, domin lokacin gidan babu mai gadinsa. Hakan ba ƙaramin mamaki yake bani ba, domin a garinmu mutanen ƙauyen gida babba irin haka ai ganganci ne a ce babu mai gadi, duk da kasancewar Allah shine mai tsarewa. Da safe da Alhaji ya tambaye ni, na nuna masa damuwata da yadda muka kasa samun nutsuwa har mu ba mu bacci ba. Yayi dariya sosai ya ce wannan ba wani abu ba ne. To haka dai na soma zuwa ina kwanciya cikin dare, na farka na dinga kula ko babu wata matsala da kwandon da ke da kwaɗon da yake garkame cikin ƙofar. Har dai daga haka na saba kwana a nan. Alhaji babu irin hanawar da bai mini ba akan zai sanya a nemo wani na bar kwana a wannan wuri, amma fir na ki yarda. Kai har sai da ta kai na saba. Don haka Umaru ya shaƙu da Saudatu. Ba mu yi shekara a garin ba Saudatu ta samu cikawa. Na yi kuka kamar mai, daga baya kuma na haƙura. Hajiya Umma ta nuna min son riƙe Umaru a wajenta. Ban kawo komai a raina ba, domin na yi imanin yadda Hajiya Umma ke son Umaru ba za ta cutar da shi ba. Inna ta nemi amincewa ta, na ce na amince. Ai kuwa murna wajen bayan Allah nan kamar mai sai wadda ya gani. To a lokacin ne kuwa Allah ya nuna mini na soma gwada kasuwanci. Ban iya ba na amince ba a soyayyar da muka yi da Saudatu ba. Mutuwar ta ba ƙaramin girgiza ni ta ba Ahmadu. Daga baya ne na ɗan komai na duniya ya fita a raina. Daga wannan lokaci wallahi na haƙura. Shi yasa kawai har yanzu na haɗa rai na nuna masa idan har ba gajiya ya yi da ni ba, To ya ƙyale ne hakan kawai yasa ya ci gaba da yin gadi na. Hakan ba wai yana nufin mun rabu ba kenan, a'a, muna tare. Sai shaida ne wata ran Alhaji har na yake fitowa ya zauna mu yi ta hira da shi, mu yi wasa da dariya. Daidai daidai da shawara Alhaji Sunusi yana nema na da shi. To Ahmadu, ka ji yadda muke da Alhaji. Ya riƙe ni ɗan uwa kamar yadda na riƙe shi. Inda a ce duniya ce a gabana, Ahmadu, bana shakka zan azurtu da arzikin Alhaji, wadda da tuntuni na haɗa gidaje da motoci. Ahmadu kenan. Sai dai tun bayan mutuwar Saudatu ban ƙara marmarin duniya ba. Gani nake koyaushe mutuwa za ta iya zuwa ta tafi da ni a shafe babina daga duniya. Ahmad, ita rayuwar nan da kake gani babu komai a cikinta. Wallahi ina mamakin masu ɗaukan duniya da zafi har su samu daman da za su ɓata lokacinsu wajen yi ma wani hassada da mugunta da ƙyashi da kuma baƙin ciki a sauran abubuwan rayuwa, bayan duniyar ba matabbata ba ce. Na ga ƙoƙarin Alhaji da har ya samu abin duniya, amma hakan bai sa idonsa ya rufe wajen tsayar da gaskiya ba. Ahmadu, ka ɗauki darasin rayuwa a nan. Kaga ban san Alhaji ba sai ta dalilin Malam Sale, ban san Hajiya ba sai ta dalilin Alhaji. Amma soyayya da ƙauna da suka nuna mini da iyalina kamar waɗanda muka kasance ‘yan uwan juna. Kalli fa wannan lamari, Ahmadu, a zamanin nan da muke ciki a ce ana samun haka, ai da wuya, Ahmadu, da wuya. Alhaji Modi mutumin arziki ne, makocina ne wadda ya san darajar makocinsa, yana da ƙoƙari wajen wannan. Ni dai tunda muke da shi ban taɓa jin ya yi faɗa da wani ba, kamar yadda yake jarumin namiji mai halin dattako. Ahmadu Ahmad, Allah sarki. Alhaji yana yawan yabonsa, domin ko wajen lokaci ɗaya suka tare a nan layin. Ka yi ƙoƙari ka yi biyayya, Ahmadu, rayuwa ba mai komai ba ce. Rayuwar nan babu komai, albarka da iyayenka suke sanya maka wallahi ba zai tashi a banza ba, kamar yadda addu'ar suke bibiyar ka a koyaushe, auren gata za a yi maka. Babata tana da halayyar ƙwarai. A sanin da na yi mata ban taɓa jin an aibata ta ta kowane fanni ba. Yarinya ce mai hankali. Allah shi ya san abin da yake ɓoye. Don haka ka kasance mai ƙoƙari wajen biyayya ga iyaye. Dama ba ganin ido ba ne, kana da wannan ƙoƙari, to ina so ka ci gaba, ka ji ko? Na gyaɗa kaina ina mai murmushi. Insha Allahu zan yi haka, baba. Shi ma murmushi ya yawa. Amadu, Allah ya maka albarka, na amsa da amin kafin daga bisani na yi masa sallama, kasancewar 10 har ta wuce. Ina tafi ina tunanin labarin nan na baba mai gadi mai ban al'ajabi ƙwarai. Dattijan nan bai damu da duniya ba. Allah sarki, rayuwa fa kenan. Allah ya ji kan matarsa Saudatu. Haka dai har na iso shago cike da jimamin wannan labari mara daɗi wanda baba ya bani, wadda duk lokacin da na tuna da batun Zahara sai na ji yana yabo a gare ta. Hakan yasa na miƙa lamurana ga Ubangiji, domin ko Anti Aisha da na je gidanta ma da na mata maganan na zaci za ta ɗauka da zafi, sai ma wani irin jin daɗi da farin ciki da ya bayyana fiye da ma sauran nan akan fuskanta. Ta ce ai ita bata ga aibun ba, bata ga aibu haka ba, kuma bata ga abin tashin hankali ba. Dama tun lokacin da Goggo ta kira ta ta sanar da ita hakan yasa ta ci gaba da hidima haɗa lefe na kawai da sunan na Zahara. Nan tun ita ma ta yi mini dogon nasiha, ta sanar da ni tuni suka sun san da haka kuma sun ji daɗi. To hakan dai aka kwana 3, lokacin ne kuma aka sanya ranar aure na nan da sati 2. Wai ba a son a ɗauki lokaci, har ma Bahijja da yarimanta za a haɗa. Ina ganin yadda Badama suke rawar kafa shine gwanin zaƙewar bugo wani aibi. Ni kuwa gaba ɗaya bana cikin kwanciyar hankali ne, har wata 'yan rama na yau ma tsare ni yayi akan lallai mu je na raka shi gidan Bukar ya damƙa masa na classmate ɗinmu da aka rarrabu. Ya ƙara duban agogo da ke ɗaure a hannunsa kafin ya maida dubansa gare ni ya ja tsaki. Ahmadu, wallahi zan zane ka fa. Ka kiyaye ni fa in ba so kake in zage ka ba. Ya bani dariya, cikin dariyar na ajiye littafin lissafin da ke riƙe a hannuna. To me yayi zafi haka? Ya harare ni. Tasi'u shi ma murya a sanye ya ce, oga, ka je mana, dan Allah ka bar wannan zancen, zan kula da shagon nan. Na yi murmushi, na san ganin yadda ran Badamasi ya ɓaci ne ya sa shi faɗin haka. Na miƙe ina sanya hulata. Kai dai wallahi kana neman shiga rayuwata. Badamasi ya harare ni amma bai iya ce min komai ba. Da alama dai ya kulu ne ba kaɗan ba. Ya fice daga shagon, na bishi a hanya a mota na fisganta kawai yake yi yana dariya. Ni dai ina ta dariya amma ransa a ɓace yake. Ina duban sa. Haba abokina, me kuma abin ɓacin rai? To kai haƙuri please. Ya sauke ajiyar zuciya. Ai lamuran nan naka ne sun fara bani haushi, akwai ban haushi.
Komai sai ka yi ta ƙoƙarin zama zame kanka. Wai me yasa kake haka ne? Please, so kake ka ba wa mutane daman da za su fahimci wani abu. Ya kamata fa ka yi taka tsantsan. Na jinjina kaina na ce gaskiya ne, zan kiyaye. Daga nan haka muka shiga hira, yana sanar da ni an shirya dinner. Ni dai jinsa kawai nake har muka isa wajen bukar. Nan ma muka yi ta mamakin jin batun, suka yi ta mamakin batun aure na da Zahara. Ya dube ni, Ahmad, haka kuma Allah ya tsara. Ne murmushi kawai na ce to haka ne mana. Ya ce to Allah ya sanya alheri, amin, muka amsa gaba ɗaya. Daga haka Badamasi ya damƙa masa katunan gayyatan ɗaurin aure, ya ce taimaka wajen rabawa, ya tabbatar zai. Sannan muka rabu. Gida kuwa an ƙara gyara shi, ana sauran kwana 4 aka soma biki. Ina nan a kwance a ɗaki na cike da tunani, wayata ta yi ƙara. Lambar da na gani ne yasa na miƙe zaune babu shiri, na ƙara mutsitsike idanuna, amma ina, lambar dai ita ce Hafsat. Ta yi sallama gare ni, na amsa mata, muka yi shiru gaba ɗaya. Muryarta ta katse min jikina, ta kashe ni. Na manta rabon da na ji muryar Hafsa a waya. Na yi ta maza na ce, "Hafsat Beauty." Cikin rawar murya Hafsat ta ce, "Yayanmu, barka da dare." Allah sarki, rayuwa kenan yayanmu. Da na ji Hafsat ta ambata hakan, ya tuno mini da cewa yanzu fa ba da ba ne. Na daure kawai na ƙaƙalo murmushi mai sauti. "Kanwata, barka da kina lafiya?" Ta ɗauki lokaci kaɗan kafin ta amsa, "Lafiya lau mu. Dama na ce Zahara kwana biyu shiru, ko dai yaya, mai ke faruwa? Na buga layinta bana samu, gashi kuma ina son magana da ita." Ta dakata, muka yi shiru. Gabana ne ya faɗi, na tuna ashe fa ba ta da labarin aurena da Zahara. Na haɗe wani irin yawo da kiran ce, Allah sarki, mai yiwuwa ko matsala wayar ta samu, to bari na aika mata ku yi magana. Shiru ya biyo baya. "Okay," Hafsat ta ce. Na katse shirun. "Hafsat, ina Sunuru da Faruk?" Cikin sauri ta amsa, "Suna nan lafiya. Faruk ne ma baya nan, ya wuce gane karatu. Nuru kuma yana nan, sai yawan maganan ka yake." Na yi murmushi. Allah sarki, Allah sarki, yana kusa ne mu gaisa? Sai yar dariya, ai shi wannan tun magariba yake bacci, tuni har yayi nisa. Na gyaɗa kaina ina mai jin tsohon tsumin Hafsat na tashi. Na kira sunanta cike da salon da na tabbatar zai ratsa ta. "Na'am, yaushe za a yi aurenki?" Bayan ta amsa, ta yi shiru har sai da na ƙara kiran sunanta. "Hafsat, kina ji na kuwa?" Muryarta ta nuna alamun kuka take yi. Yayanmu kenan, gobe za a ɗaura aure. Zahara ce na ji ta shiru, shi yasa na bugo domin na ji ko laifi na yi a gare ta. Wani irin ɗaci ne da na ji ya mamaye zuciyata. Dafe kaina na, ya salam, na furta a fili. Shiru kamar babu wanda zai ƙara cewa uffan. Na daure na ce, "Allah sarki, to Allah ya sanya alheri." To sai shiru, sai ma ta ɗan bani dariya. Na yi dariya kaɗan. "Baki ce komai ba ƙanwata." "Amin." Na jinjina kaina. "Madalla, to bari na kai mata, kina iya kashewa sai ta kira." To, ta faɗa sannan ta kashe. Na zuba wa wayar ido. Allah sarki, Allah kenan, shi ke tsarawa bawa rayuwa. Na miƙe jiki babu ƙwari, na fito hanyar gidan na kawai nake bi da kallo. Ta yaya zan iya shiga ga anti amarya wacce har lokacin bala'i kala kala take akan wannan aure? Domin kuwa dan Abba ya tsawatar ba da tuni Zahara ta bar kwanan ɗakinta, don cewa ta tunda ta nuna ta fi son ubanta sai ta bar mata ɗaki ta je ta yi auren biyayya wadda ba zai amfane ta da komai ba, don kada da ya tunani da nyawunta a wannan aure. Shi kuwa Abba ya ce a gidan nan ai gidan ubanta ne, sai dai ita ta bar gidan, amma ba Zahara ba. Ni kuwa tsakanina da ita sai harara da zage-zage. Kai hatta mahaifiyar Haisal Faisal, wato yaya a gare ta, sai da ta zo gidan ta ci min mutunci kala-kala. Sa'ar ta ɗaya ma Abba baya gidan, ni kaina balle ko ba ma. Inna kuwa kamar za ta zuba ruwa a ƙasa ta sha dan daɗi, domin ita duk abin da zai kuntatawa amarya shi take so. Abba ko da ya dawo ya ji yadda ta kasance a bakin inna, ko zama bai yi ba, ya ce na kai shi gidan Alhaji Garba, mahaifin Faisal. Nan take na kai shi, ya same shi, ya mishi gargaɗi akan kada matarsa ta ƙara zuwa gidansa. Alhaji Garba ya bawa Abba haƙuri. Na gyara tsayuwa ina tunanin ta yadda zan kira Zahara na bata waya, sai gashi Allah ya jefo Mariya za ta shiga gidan, kasancewarta ta dawo daga gida wai mijinta ya yi tafiya. Na ce, "Yauwa Mariya, don Allah ki taimaka ki ba wa Zahara wayan nan, ki ce ta kira Hafsat." Ta sa hannu ta karɓa. Hafsat Ta nanata a mamakance tana mai zuba min ido cike da tuhuma. Na yi murmushi ina ɗan ɗaga gira. Yes Hafsat, me abin mamaki? Ai ƙawarta ce ko? Ta taɓe baki ta ce, lallai fa akwai matsala Hafsat. Ta yi gaba tana maganganunta. Na ja ƙaramin tsaki, yara haka suka yi a yi su sai jajayen magana. To me idan Hafsat ta kira ni? Aure aka ɗaura mata? Tsaki na ja kawai, Allah ya kyauta. Na bar ɗakin na nufi waje lokacin ƙarfe 8 na dare, shagon Idi na nufa. Tun daga nesa samarin wajen suka soma faɗin, kaga ango, barka ango, ango barkanka da zuwa. Sai ma suka bani dariya. Cikin dariya na girgiza kaina, shi yasa na ɗauke kafana daga shagon nan naka. Aka yi dariya. Idi ya ce, a'a lallai ko kai kuwa me ya zafi? Ai murna muke son taya kama. Saura kwana nawa ne kam? Na ɗan haɗa raina ina mai ɗaga kafaɗata. Na zan sani. Wani wai Yusha'u maƙocinmu ya ce, haba dai Ahmed, wasa kake? Ka fi kowa sani, kai dai kawai ka ce baka son a gaza lamar ka ne. Na yi murmushi, suka hau suka kwashe da dariya. Na ɗauke kaina, a zuciyata kuwa cewa ne inda a ce auren so ne, ba shakka da na fi kowa zaƙewa. Kai har sai da na yi da na sanin fitowa na wajen Idi. Haka suka yi ta yi mini iskanci kala kala, dole na miƙe tsaye ina duban su. Na ga alama idan har ban bar wurin nan ba, ba za su ƙyale ni ba. Suka yi dariya. Wani Rabi'u ya ce, kai kuwa Ahmad, ai da ka jira Ustaz Aminu ya ƙari so ya yi maka ‘yan nasiha. Na harare shi ina mai jan tsaki, suka kwashe da dariya. Na bar wajen. Aminu wani ɗan unguwanmu ne, saurayi ne, amma akwai shi da yawan ilimi da yawan nasiha. A ɗakin ma ban yi iya tsina na komai ba idan banda tunanin wannan aure. Wai nan da kwana 4 ni Ahmad zan zama mijin Zahara. Babu shakka komai na Allah ne. Ba zato sai na ji ƙarar waya na tashi a ɗakin, har sai da na firgita na yi baya, ashe tana nan kan ɗan teburin kenan. Zahara ta maido da ita. Badamasi ne. Na ja tsake, shi ɗin ma ba dai zai wuce mini tsiya ba. Na sanya a kunne, me ya faru? Yayi dariya, haka ka ɗauki zafi ne, babu ko sallama. Na ɗaure fuska, salamu alaikum, ya amsa kafin ya ce, kaifa ko kaifa, haba ya fi ai. Na kira ka ne sai na ji amarya ta ɗauka, hakan ya sa na katse. Na yi zaton zance kuke yi, kada na katse wa masoya. Please ya isa. Na dakatar da shi. Hafsat ce ta kira, shine dalilin jin wayata da kai a hannunta, wai ba ta samun wayarta. Badamasi ya ce, kaga ɗan iska, wato baka rabu da Hafsat nan ba ko? Na yi murmushi mai ciwo, inda ban rabu da ita ba, ai da ni kaina na ji daɗi. Sai dai ita Hafsat ɗin nan gobe fa za a ɗaura mata aurenta, ai ƙarshen rabuwa kenan. Badamasi ko sai ya ji sanyi a ransa ya ce, Allah sarki, ka ce abu ya zo, to Allah ya sanya alkhairi, kai ma ba gashi ka kusa angwancewa ba. Na ja tsaki kawai ya dariya, kai ni ka cika ne da surutu da wani shegen tsaki da Allah. Ba wannan ne yasa na kira ka ba da zaka damin da tsaki. Na dan muskuta na gyara zamana, to ina jin ka, ya aka yi? Yauwa, batun dina da za a yi ne, to mun kama wuri, an yi komai bisa tsari, gobe ka shirya mu je ka ga inda aka kama. Na ce, in kai dai kana da ɗaukarwa kai wahala, ashe batun dinan nan ba ku bar ta ba. Ba da ma sai ce, ai sai dai ka yi, amma fa bikin nan naka, bikinka guda a ce ya zo ya wuce ba mu yi wata 'yar ƙwarya ƙwaryar bidi'a ba. Na buga wa Buhari ya rima waya, na ce ya kasance cikin shiri, gobe da ƙarfe 4 za mu je. Na yi murmushi in ce, to shikenan, Allah ya nuna mana gobe, kai muna fatan ma ganin bikin nan haka. Yayi dariya, insha Allahu, kai dai bari, ai lokaci ne mai ba mai tsawo ba. Na ƙara yin murmushi kawai na taso ina masa fatan alheri kafin mu ajiye wayar ɗin. Wannan kenan, har yanzu daga littafin Ahmadu kuke sauraron wannan labari, littafin Rufaidat Umar Ibrahim. Wannan kenan. A ɓangare guda kuwa gida ya cika, mafi akasari ‘yan uwa ne na inna da wasu daga ‘yan uwan Abba. Mamakin lamarin yake bani ba kaɗan ba, wai inna ce ke nuna murnanta a wannan auren. Lallai na yarda kishi babu abin da baya sa mata. Haka inna take ta jana a jiki sosai, abu kaɗan za ta aika a kira ni, na ci abinci, na ci abinci ko na yi kaza, na yi kaza. Ashe ita wai duk tana kuntata wa anti amarya ne kawai, dan ta kuntata mata take haka. Ya Usman ya turo anti Firdausi, shi dai daga baya zai taho da amaryarsa. Auren dai sai da yayi shi hankalinsa ya kwanta.
Ni kuwa na je ɗauko ta daga airport, kasancewar jirgi ta hau na safe. Da fara'arta ta ƙariso, nema na taimaka mata da jaka, ita kuma ta yi riƙon yaronta ɗan wata 2 mai sunan Abba, ana ce masa Imam. A mota na ce, "A'a, kin ga yadda kuka zama kuwa? Hai, wasu wasu ɓula-ɓula da ku. Da farko wallahi ban san ke ce tafe ba." Ta yi dariya, "Ango kenan, dan ma baka ga yayan naka ba da ƙanwartawa su, sai zaka ce iska ake ƙara musu." Muka yi dariya, na ce, "Ko da yake dai kin san bata taɓa zuwa nan ba tun zuwan da na ta yi muku kwana 3, to babu wanda ya je daga nan ai." Na ta ce inna ita ce kaɗai ta santa. Anti Firdausi ko ta yi wani ɗan murmushi wadda ko ba a faɗa ba na yaƙe ne. "Kai dai Ahmad, ai sha'ani kai, ni fa har tausayin Hamida nake ji, domin wallahi yaudaranta kawai yayanka yake yi, ba son ta yake yi ba, kuɗin ta yake so. Komai idan ka ga yana mata sai ya sanar mini. Yanzu ma nuna mata yayi tare zai taho da ita. Wallahi Ahmad, ina tausaya mata, a ce babu soyayyarta a zuciyar namiji, babu soyayyarka a zuciyar namiji, kana ta wahala. Kada ka so ka ga yadda ta ɗauki kanta, har wani gani take yi, gani gani take yi mini, a zatanta ta fi ni a zuciyarsa." Na yi murmushi ina jinjina lamarin ya Usman, ashe dai kuɗi zai iya sanya shi har ya yaudari 'yar mutane. Na girgiza kaina ina mai sakin ajiyar zuciya, kash, amma ya Usman ya bani kunya, shi baya ma tsoron Allah ba, Allah zai kama shi. Ta ɗan ja tsaki, "Ka rabu da shi, sau nawa zan zauna na ta ƙoƙarin yi masa nasiha a gare shi, ya watsa mini ƙasa ido, ya nuna mini kawai dai na sakata mu ci kuɗi kawai. To ai innar ta kanta ta san niyyar ɗan nata, ita da kanta ta sa ta sha aiba ta Hamida a gabana. Bayan haka kuma ta sha sanar da ni kada na damu kaina da kishin wacce bata isa ba, kuɗi ne kawai za a ci a wajenta, ba wata tsiyar ba." Ban yi mamakin jin lafuzan da ta ce mini ba, domin sun fito daga bakin inna, wannan ba su ban mamaki ba, dan inna babu wadda bai san irin son kuɗinta ba. Allah sarki, to Allah ya ganar da su, amin. Muka bar wannan shafin muka sanyo hiran biki. Tana mai zoliya ta iyakacin da yanayi dariya, ko kaɗan ban nuna mata bana ƙaunar Zahara ba, asali ma nuna mata nai a nan duniya ina ƙaunar Zahara, har take dariya tana mai nuna mamakin ta, wai ashe dai da za mu yi wa kanmu ne, ni da har Zahara muna son juna, amma mun ƙi mu faɗa. Murmushi kawai ne, ban ce uffan ba. Muka isa gida a daren, Anti Aisha ta yi kira na, muka jera tare da Badamasi, ta nuna mana akwatunan da ta haɗa sati sati seti biyu, babu kayan raini a ciki, komai ya yi kyau. A tagol sai da ta samu ta saka, ta siya da taimakon mijinta da kuɗin da take tarawa don biki na. Wai a cewar ta komai ya yi kyau. Ni kaina komai sai da ya burge ni, kuma na yi ta yi ne daidai da zaɓi na. Badamasi yana dariya ce, "Amma dai antinmu kin iya haɗe kayan lefe, wannan irin kaya haka." Ta yi dariya, "Kai Badamasi, dole ne na haɗo wa Zahara kayan kece raini, ai mutumiya ta ce, kuma kada a fito ko yare ina so a fita kunya." Suka yi dariya. Ni dai tunda na gama kallo na koma kan waya ina danne danne, har sai da suka bar hiran aka sanyo ta auren Badamasi yake ce mata saura wata ɗaya nan ne ma na sanya baki. Daga ƙarshe muka yi sallama da ita, ta ce gobe za a kai kaya. Ana ya gobe za a soma biki, ya Usman ya diro da amaryarsa Anti Hamida. Duk da cewa dai na girme ta, hakan bai hana ni kiranta da anti ba. Sai wani iya yi take yi tana shashshan kamshi a lokacin da suka iso. Na karɓi jakar hannun ya Usman ina dariya, "Barkanku da zuwa." Ya dafa kafaɗa ta yana jijjigawa, "Kaga Alhaji Ahmad, angon Zahara, babu shakka angon kake." Sai da dan sanya min dariya sosai. Ita kuwa gwanar tafi take a gefe sai latsa waya take yi. Jin abin da ya Usman yake faɗa ne yasa ta ɗago ta kalle ni duba na raini, sai kuma ta taɓe baki tana mai ci gaba da danne dannen wayanta. Sai ni ne na ce, "Antinmu, ina yini?" Ta ɗago tana mai ɗan tare gira, "Oho, lafiya lau, ya hidima?" Na juya na yi gaba ba tare da na bata amsa ba. Idan wulakanci ne, ni nan ma da kika ganni ba a baya nake ba. Wulakanci ba abu ne mai kyau ba. Wulakanci abu ne mai bakanta zuciyar wadda aka yi wa, ba shi da amfani, ba shi da daɗi. Hakan yasa nake gudun hakan kuma ba na yin hakan saboda kar a min hakan. Na kuma yasa na tsane shi, sanin zafinsa da kuma abin da yasa na yi tunanin yarinta ne yake damunta. Duk wani mai wulaƙanta ɗan adam wallahi bai yi tunani ba kuma baya burge ni. Sai dai na tausaya mata domin tana yin abu ne bisa rashin sanin abin da ke zuciyar mijin nata. Na sauke kayan a ɗakin, dama tuni kayana sun koma sabon gidana.
Yau ɗin ma can zan wuce na kwana. Aka soma biki, sai dai ba a nan gidan ake taro ba, banda ranar da suka yi kamu a nan, sauran shagulgula duk gidan Goggo aka je. Ni dai gaba gaba ɗaya barin gidan na zuwa gidana na zauna. Kyau kam ba a magana, babu abin da zan ce wa Abba sai dai godiya. Haka na kasance, ko kwabo na bai ciwo a ciwon kai a bikin nan ba. Ya ce ɗa nake, ɗana ɗa gare ni, don haka ni zan yi maka komai, ɗa nake a gare shi. Ni dai babu wanda zai ganni ya gane ina tare da damuwa idan ban da Badamasi. Na yi ƙoƙarin danne damuwata ne da duk abin da ke zuciyata har ana gobe ɗaurin aure. A daren ranar kuwa wahalhalu ne suka yi wa komai ya mini babu daɗi. Shikenan, Zahara ta kusa kasancewa matata. Allah sarki Hafsatu, ni ta jima a ɗakin mijinta. Ina nan a kwance ina ɗaki na ina tunane tunane, Badamasi ya ɗauko min sallama, na fito muka yi musabaha, na zauna kan kujerar, zuciyata babu daɗi. Ya dube ni, "Ango kenan, har yau dai ka ƙi ka saki zuciyarka ko?" Na shafi kaina ina mai murmushi. "Mai kuma ka gani?" Ya zura mini ido kafin ya girgiza kansa. "Gashi ma yana faruwa Ahmad, ni kuwa ka taɓa kiran Zahara ko da a waya ne tunda aka soma bikin nan? Ka taɓa hira da ita?" Na taɓe baki ina mai ɗan ɗaga ƙafa da jan kafaɗa ta. "Me yasa zan kira ta kuma?" Ya harare ni sannan ya ja tsaki, ransa ya ɓaci. Nan ya shiga buɗe min wuta kamar wani ubana. "Haba Ahmed, me yasa baka taɓa ɗaukan nasiha ba ne? Me yasa baka jin magana? Wallahi Ahmad, ka ji tsoron Allah, kada yarinyar nan ta shigo ka wulaƙanta ta. Bana jin daɗin abin da kake yi mata. Wallahi ɗazu da ta fito zan ba su katunan rabo na dina, sai kawai na ga tana zub da ƙwalla, wai ko don yadda mahaifiyarta ke tsangwamanta akan auren nan. Bai isa a ce kai ma ka rage mata ba? Yarinyar nan ta yi haƙuri, amma ka kasa tausaya mata. Ni kam ba zan ƙara maka magana a kai ba, kai da Ubangijinka ya ishe ni. Gobe za a ɗaura muku aure, idan ma gasa ta za ka yi sai ka yi, ya rage naka." Ya miƙe a fusace ya bar wurin, ya bar ɗakin, ya nufi ƙofa. Da sauri na tashi na shawo na riko shi. Hankalina ne ya tashi, idanuna sun sauya launi, jikina mugun sanyi. Babu shakka maganganunsa gaskiya ne, kuma sun shige ni, sun ratsa ni. Ya ƙwace hannunsa. "Ka bar ni Ahmad, babu amfanin tarayyar mu da kai, tunda har ba zan iya faɗa maka gaskiya ba, ba zan baka shawari ka ɗauka ba. Ka yi haƙuri, na yi maka shishigi, tabbas na yi kuskure, amma na maka alƙawari daga yau ba zan ƙara kasancewa da kai ba. Me yayi zafi? Ka yi haƙuri ba da masu, ba nufi na ba kenan. Ni ma na yi maka alƙawari zan kira Zahara insha Allahu komai ya wuce. Ya sauko sannan ya nuno ni da wayata da yatsa. "Ba wannan kaɗai nake buƙata ba, so nake ka canza gaba ɗayanka, ka zama jarumi wajen riƙon aure." Na yi murmushi na gyaɗa kaina. "Insha Allahu ba zan taɓa wulaƙanta Zahara ba, ba za a yi haka ba." Ya sauke ajiyar zuciya. Shikenan, da ƙyar ya sauko, muka ɗan taɓa hira ya bar ni, duk da dai na lura baya jin daɗi. Na yi hira ne da Zahara, ni dai na raka shi ne na dawo ciki. Lokacin ƙarfe 9:30 na dare. Na ciro wayar na lalubo lambar Zahara, na tsaya cak ina kallon lambar. A hankali na sauke ajiyar zuciya. Zahara ce fa wannan da nake yi wa kallon kanwata, ta so ni, ta ƙaunace ni. Zahara ba ta kyamace ni ba. Zahara mai kyawun hali, mai kyan fuska. Zahara, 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 Zahara. Yau ita zan kira a matsayin kanwa, zan kira ta a matsayin matata ba kanwa ba, a matsayin wacce zan aura a gobe, matsayin wacce za mu dawwama tare, sannan masoyiya da kamar wuya. Sai dai kuma tuni ban ankara ba, na ga hannuna ya danna kiran layin. Na tsinci kaina da faduwar gaba, na daure na ƙara wayar a kunne na. Yana ringin sai kuma can aka ɗaga. Siririyar muryarta ta daki kunne na. "Assalamu alaika." Na limshe idanuna kaɗan. A yau kuma na ji muryarta da wani irin sanyi, da wani irin sinadari da zaƙi. "Amin wa alaiki salam, kina lafiya?" Ta ɗan yi shiru sannan ta ce, "Lafiya lau, ina yini?" Na daure, "Lafiya, ya hidima?" A sanye ta ce, "Alhamdulillah." Sai kuma duka muka yi shiru ne da ita, kowannen mu babu abin cewa. Na ce, "Okay, dama lafiyar ki na bugo na ji abin kenan. Allah ya tashe mu lafiya." "Amin, na gode." Na kashe, sai na bi wayar da kallo, ina mai jin tausayinta, kamar kuma ban kyauta ba. To mene na rashin kyautawa? Ai dama haka dole zai faru, tunda babu wata shakuwa ta soyayya tsakaninmu. Da wannan ne na jona wayar a caji, na bi lafiyar gado. Iska mai daɗi na fanka da ke kaɗawa ne wadda da kuma hadarin da ya haɗu a sararin samaniya ya sanya ni bacci mai daɗi. Wannan kenan. Bayan saukowa daga sallar Juma'a aka ɗaura aure na ne da Zahara, sannan aka ɗaura auren Buhari, wato Yarima, da Bahijja. Wannan fa zo ka ga farin ciki wajen su Abba.
Da ‘'yan uwansa. Kowa idan ka gani farin ciki yake da walwala. Ni kaina da nake a wannan ranar ban nuna wani abu ba wanda zai sanya mutane su yi zargi na. Haidar da suka bir su ne da kuma har da Hayat da suke Abuja, sai da suka halarci taron ɗaurin aure na. Bukar kuwa da sauran abokanai na makaranta da aka wadda aka rabu, su ma sun samu isowa bayan ɗaurin aure. Nan muka ɗunguma can gidan Goggo aka kwashi gaisuwa, mata ko sai guda suke yi, bakin kowa a wangale cike da nishaɗi. Badamasi zai sanya a kirawo Zahara wai ta gaisa da abokanmu. Na dakatar da shi a hankali na ce, "Please, ba na son wannan al'ada." Badamasi ya murmushi ya ce, "Good, haka ake son namiji da kishi, wadda hakan alama ce ta so." Murmushi kawai na yi. Daga nan aka ɗan ɗauki hotuna muka fito, sai kuma na gaba da ma suna faɗin, "Maza ku yi sauri mu isa kada rana ta yi dan Allah." Na dube shi, ina kuma za mu je? Dariya, "Akwai ƙaramin liyafa da na haɗa mana ne can gidanmu." Na jinjina kaina kawai. Nan ɓangaren sa muka yada zango, ya shiga san ya sanar wa mami mun iso. A nan aka shiga fito mana da kayan abinci kala-kala da abubuwan sha. Bayan an gama ne kuma aka shiga hira, su Bukar gwanaye aka shiga zoliya ta kai. Ranar da sai da aka yi ine ana raha, sai la'asar aka watse da zummar sai an haɗu wajen dinner wadda zai kasance bayan isha'i. Na gama haɗuwa cikin dakakkiyar shadda kalar dark and brown, kamshi kawa ba a maganarsa. Ko da na fito kuwa sai na tadda Badamasi tare da Haidar da wasu daga cikin abokanmu wadda suka wuce ɗaukar ƙawayen amarya. Ai kuwa nan take suka yi kaina da ihu da murna, "Kaga angon Zahara, kaga na Zahara, angon Zahara." Murmushi na sakar musu mai bayyana haƙora. Ba da ma sai miko min hannu muka gaisa na dariya. Na miƙa masa, "Shegin shegin kaya ka haɗu." Na ja tsaki, "Ko dai wani abu kuke wallahi, sai ka ce wasu mata." Suka yi dariya suka tafa. Haidar ya ce, "Ai kuwa kafi wasu matan ma kyau." Na ƙara murya. Badamasi ya ce, "A hanzarta, dare fa yana yi." Allah sarki, labarin Ahmad. Har kofan gidan Goggo muka tsaya, na zuba wa ƙofar gidan ido, duk da cewa dai ba wani ƙaunar Zahara nake yi ba, amma ni kaina na ji a jikina sai kwalliyar ta kawai ta burge ni. To Zahara dama da kwalliya take, ba kwalliya ta ba ma ya ne, ballantana kuma yau ranar bikinta. Badamasi ya ɗauki waya ya kiran Bahijja ya ce su fito. Jamila ita ta soma fitowa ta nufo mu, ta zuba Badamasi ido cikin wani salon murmushi, shi ma sakar mata murmushi. "Kaga tawan kin haɗu." Suka yi dariya tana fari da ido. "Ai ban kai ka ba." Ta ɗan leko tana dariya, "Ango an sha kamshi, yau kayi kyau fa." Na yi murmushi, "Jamila kenan. Ya gari?" Ta ɗan ɗago, "Lafiya lau wallahi, gari yanzu ai yana hannunku, mu kam da saura." Na buɗe baki ina mai mamakin yadda ko kunya bata ji ba take faɗin haka a gabana. Suka tuntsire da dariya ita da Badamasi. Na yi murmushi, sai ki shiga ki fito min da amaryata. Kafin ta ce wani abu sai ga su sun fito. Kishin gida nake, sai da na miƙe na zauna sosai ina mai kura mata ido. A hankali suke takowa. Bahijja ta yi kwana ta nufi motar Yarima. Zahara ta ƙare sosai da ta iso. Na samu ƙarfin ɗauki ido daga kanta ina mai saurin kau da kaina gudun kada ta ganni. Badama suna janta da wasa yana koɗa irin kyawunta. Ban san ya aka yi ba, sai kawai ji na sanya hannu na buɗe mata ƙofar mota da kaina. Ta shiga ta zauna. Wani sanyayyar ajiyar zuciya na sake. Ta dube ni, na dube ta. Kyawawan daradaran idanuwanta nan ta dube ni da su. Tana haɗe da leshi ruwan milik ne, naɗin kanta kalar shaddar da ke jikina. Aiko sai gani ina murmushi a gare ta. Ta maida mini da martanin murmushin tana sauke idanunta ƙasa a hankali kamar mai yin fari da su. Na gyara zama ina mai jin wani irin yanayi na daban game da Zahara. Tuni ba da ma sai ja mota, Jamila na gaba suna kwasar hiransu ta masoya. A fakaice nake satar kallon Zahara. Ganin yadda ta yi ƙasa da kanta yasa nake na karkato sosai ina dubanta. A zuci nake nana ta sunanta har ban sanya aka yi na furta cikin salo na daban ba. Zahara ta ɗago da kanta cike da nutsuwa tana mai duba na, har lokacin fuskar ta ɗauke da murmushi wadda ke ƙara mata kyau. Fuskanta ta yi kyau ba kaɗan ba. Farin nan nata kuwa ai kamar ƙara mata ake, tamkar wata Balarabiya. Leɓɓan nan nata ya motsa amma bai furta ba. Hakan ya tabbatar mini amsa ta. Na bi su da kallo kafin a hankali na mai da duba na ƙwayar idanunta wadda tuni ta ɗauke su daga gare ni. Sai dai kuma na rasa abin da zan cewa. Na girgiza kaina na gyara zama sosai ina duban waje. Ƙirjina ne ya fara buga, na kasa samun nutsuwa. Jefi jefi na kan ɗago na dube ta, ita ma Na lura tun da ta sanya kanta ƙasa bata sake ɗagowa ba, ballantana ta dube ni. Kamshi mai daɗi ne ke tashi a jikinta. Shiru muka yi a hankali ba da masu da Jamila ke soyayyar su har muka iso. Bayan mun fito ne sayar da sauran abokananmu suka zagayo suka yo mana ta muka shiga gaba. A hankali na kamo tattausan hannun Zahara, sai da ta tsikar jikina tashi, domin sai in ce tun da nake da Zahara ko hannu ban taɓa riƙe mata ba sai yau. Ni kaina na san hannun matata na riƙe. Muka shiga ciki aka saki sauti mai daɗi har muka isa mazauninmu. Shi ma Yarima da Bahijjarsa suka zauna a nasu mazaunin. Wannan kenan daga littafin Ahmadu kuke sauraron wannan labari, littafin Rufaidat Umar. Don haka labari yanzu ya fara, kuma zan huta a nan kasancewar na gaji, ciki na fara kiran Ciroma. Sai mu haɗu a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance daga littafin Ahmad. Na bar ku lafiya. A huta lafiya, sai mun haɗu.